ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي خلق الذكر والأنثى وجعل بينهما علاقة النكاح، لأن النكاح من سنن الأنبياء والمرسلين. Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ainihin ya halicci maza da namiji da mace. Ubangiji ya halicci namiji da mace, ya sanya ainihin alaƙa ta aure tsakaninsu. Watan wanda ke wannan alaƙa, alaƙa ce mai kyau, alaƙa ce wanda take mai asali. Yadda Ubangiji ya haɗa alaƙan Annabi Adamu da Hawwa'u, watan su ne asalin farkon mutane ke. Don haka lalle wannan alaƙa, alaƙa ce take ta cika da tausayi da son juna, da ainihin haƙuri da juna, da ainihin damuwa da juna, da tausayi da abin da shafi kawaici da sauransu. Don haka, domin aure yana cikin hanyoyin ko sunonin annabawa, wanda yawancin annabawa an kaji yawanci suna da aure. Yawancin annabawan Allah suna da aure. Haka manzannin Allah suna da aure. Amincin Allah ya tabbata a gare su da su da mutanen gidansu baki ɗaya. Allah ke cewa, "Wala qad arsalna rusulan min qablika." Haƙiƙa mun aiki manzanni da yawa gabanin zuwanka ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. A cikin su muka sanya musu mata, sun yi aure daga cikin suna da auren su. Muka sanya musu zuriya, ƴaƴaye da jikoki. Suka haifi ƴaƴayensu da jikokinsu. Muka duba kamar su Annabi Yaquba, Annabi Ibrahima ya haifi Annabi Ishaqa, ya haifi Annabi ainihin Isma'ila da Ishaqa, Ishaqa ya haifi Yaquba, Yaquba ya haifi ƴaƴa 12, Annabi Yusuf da ƴan uwansa goma sha ainihin ɗaya. Daga cikin su aka samu su Annabi Yusuf, Musa, su Sulaimanu, annabawa da yawa, har su Annabi Isa, a gangaro. Daga cikin Annabi Yaqub, Annabi Isma'ila, aka sami Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya sanya aure ya zamo hanya ce ta annabawa da manzanni da mutanen kirki. Yasa babu kyau mutum ya ce shi ba zai aure ba, shi ba yanzu zai aure ba, kada ya tara 'ya'ya. Da ba aure ba za a same shi. Daga wannan ɗabi'a ne na Yahudu. Ko su Yahudawa ma suna haihuwa, suna so su yawa. Don haka Allah ya ƙara wannan nau'in namiji da mace, ko mutum ko aljan ko dabba, daga tsakanin namiji da mace don a samu a haifa. Ubangiji wannan. Idan ko kaga sai kana kiwon dabbobi ba su haihuwa, ya kake tunani? Sai ka canza a kawo maka masu haihuwa. Don haka Ubangiji ya yi wannan ne don ya ainihin a samu zuriya, a samu zaman lafiya, a samu soyayya. Dukan mu nan sanadiyan auren ne muka samu har muka zo muka yawa. Inda ba a haihuwan, ba a auren, ina za a ƙaru? Don haka Allah ke cewa, "Ma kana li rasulin an ya'tiya bi ayatin illa bi iznillah." Babu wani manzo, ba wani manzon da yake kasance a cewa ya ka zamo ya kawo ta aya ba tare da izinin Allah ba da kansa, bai yiwuwa. Sai da izinin Allah. Li kulli ajalin kitab. Duk abin da aka sa mishi lokaci, to aka ce ga lokacin zuwa sai ya zo, a rubuce ki. Wannan shi da cewa lallai babu abota da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake. Wannan shi da lallai Annabi Muhammad sallama bawansa ne kuma manzansa ne. ‘Yan uwan musulmai, mu ji tsoron Allah ta aikata abubuwan da ya umurce mu da shi. Duk abubuwan da Allah ya umurce mu ce mu yi, to mu yi. Wajibi ne matsayin mu na musulmai. Umarnin Allah da ce, ko umurce umurcen da ke umurta mu da shi, kai kaza, kai kaza, har ma ba wai dole ce a cikin aure ba. Allah ya umurce mu da mu bautata masa, kan mu shirka da shi, mu yi kula zumunci. Matayenmu da Allah ya ba mu da ‘ya'yayenmu, mu yi adalci. Allah ya baka mata, Ka kula da ita da kyau wurin ciyar da ita, shayar da ita, tubatar da ita, ilmantar da ita. Kada ka bar ta zama baka kishi matanka, ta zama kamar akuya gari ko ina ko tabi ya ta baka dawo ba, baka kishi matanka da matsala. Wajibi ne ka tsoron Allah cikin yayanka. Shi ne Allah malam ke cewa mu nisanci duk abin da Allah ya hana mu. In muka yi haka za mu samu rabauta duniya da lahira. Yake cewa wattaqullaha fi azwajikum wa auladikum. Ku ji tsoron Allah game da aurenku, mata cikin matanku, ku ji tsoron Allah a ciki. Kada ka fifita amarya akan uwar gida. Ta yarinya ce sabuwa ana rawar jiki, uwar gida kuma a wulaƙanta ta, haƙƙinta a danne. Allah in ya fara saka mata tun a duniya kafin a je lahira za ka mamaki. Don haka Allah zai tambaye mu game da matanmu ko 'ya'yanmu, ya muka zauna da su, mun ba su haƙƙinsu. In ya zo cin hadisi, duk mutumin da yake da mata da yawa ko biyu ko uku, yana fifita ɗaya daga ciki ko wasu daga ciki, ya ƙyara waɗansu. Wannan a sai mata ainihin yan discussion da ake cewa sun motar nan ko discussion continue, ita kuma wancan a sai mata keke napep. A adalci akwai masu wannan ba ta iko magana kuma ya maka kaga ƙarshen adalci. Wannan a sai mata yadin 100,000, wannan kuma a sai mata super brain. An adalci. Ranar girkin wancan a shiga ɗakin ta, a shiga ɗakin wata. An adalci. Jama'a musulunci, duk irin wannan abu da Ubangiji kan mai in muka yi shi to za mu ga ba daidai ba. Kaga an ci haƙƙin wannan mata, kuma Allah zai bi mata haƙƙinta in ba ta yafe ba. To sai ko kana da matanka ka share ta koma can wani gari kai watanni, ko waya ba za ka kira ta ba, ta me kike so miki, ko mi gashi na aje miki, me kuma wace maka me kuma, ai dole ko tambaye ka, kai ka aje ta, kuma ba ka aje ta ne kamar akuya ba su ci abinci ba kawai, ko akuya ana haɗa ta, ana sata da ɗan uwanta. Don haka ba cin abinci ba ne da shan abin sha ba kawai shine aure. A bata ata mota ta yawo ba shine aure ba. Komi ga yana a'a. Asalin aure an yi ne duk mene don a sami security na al'aura, kada a kamar zama kamar dabbobi, don a sami security na al'aura, kada a rinka ko ina a sake shi. Don haka shi miji yana ɗaukar nauyin iyaye har da abin da iyaye ba su iya ba 'ya'yansu mata. Haƙƙin na auren nan, na kawar da ainihin sha'awar nan, wanda sai mijinta kawai za ta iya, zai iya mata wannan, ko sai matarsa ne za ta iya miki wannan. Don haka ashe wajibi ne a kula da haƙoƙin mata, a yadda kake ciyar da ita ka shayar da ita, da kuma wajibi ne ka kula da haƙƙin aure, don shi ne asalin auren, shi ne asalin auren. Wajibi, inda tana cin abinci a gidansu, tana shan abin sha a gidansu, tana da wurin kwana a gidansu, tana da motar hawa kila a gidansu, amma wannan kawar da sha'awan shi ne ba mai mata shi sai mijinta duk duniya. Duk sanda kake mai ayanka dole sai dole ka samu wani ka haɗa ta da shi, ba ka iya bai mata wani buƙata ba. Idan haka a ce kuma gashi an baka ita, wani kenan ka share ta, kana so ta zama karo ce da ta yawo a gari. Ashe wajibi ne mazaje mu tashi mu tsaye mu ga mun ba da haƙoƙinmu. In ma baka da cikakken lafiya, je ka nemi magani. Eh mana, in baka da cikakken lafiya wajibi ne ka nemi magani ka zama cikakken mai gida. Ko ba ka ba ne? Ba wanda za a ce in ka gama ka rufe ni, ka rufe. Kawai baka da abin, baka da wani, baka san wanda ake wani abin ba. Ba wani dan abin da wasanni, ba komai kawai ya kawai kamar zakara. Jama'a, to haka ba a san haka, ana so lallai kowanne ya biya ma ɗan uwansa buƙata daidai gwargwado, iya ƙarfinka. Wannan kenan. Don haka malam ke cewa ku ji tsoron Allah cikin game da matanku da ƴaƴayenku, wa amwalikum da dukiyoyinku. Ku ji tsoron Allah cikin dukiyoyinku. Me ya za ku ji tsoron Allah cikin dukiyoyinku? Ku rinka fitar da haƙoƙin Allah a ciki na zakka, sadakoki, da taimakon ɗan uwa na kusa, da taimakon miskinai, da taimaka ma makota masu ƙaramin ƙarfi.
Da a ce muna irin wannan a wannan ƙasa tamu da Allah ya mana arziki, kowane mai da hali ya rinka taimakon talakan da yake kusa da shi. Kowane mai hali ya zama na taimakon ƴan uwansa talakawa, yana an taimaka musu. Wanda ba iya biyan kuɗin makarantar ɗansa, maimakon a bar shi ya ta yawo a gari, akwai masu hali ila ƴan uwa, wani ya ɗauki nauyin wannan, wani ya ɗauki kuɗin makarantar wannan, ana ɗan biya masa, ya fi a bar shi su zama ainihin area boss a hanya. Jiki ke sa a lalace, a lalace ba waki. Inda a ce muna wannan zai taimake mu, duk da mutanen mu akwai masu yi sosai. Makwabcinka a cikin yunwa ka kana cikin jin daɗi. Kar ka yadda da wannan, kai musulmi. Mu je Saudiya mu gani. Kuna zuwa muna gani ai. Duk kuɗin ka ka ci sadaka. Ko ba ka ba ne? Sai ka ci irka nan kuka samu lema a baka sadaka, ko a ce riƙe wannan, sa takalmi. Sai ka sha ruwa, sai ka sha madara. Wani mai kuɗi a Najeriya da ya je ƙasar Makka ko Madina ne, yana zaune yana lazumi, yana lazumi, sai wani balarabe ce, "Khuz hazihi zaka." Ce ga zakka nan. Sai ce, "Ai ni mai ban da buƙata, ni mai kuɗi ne a Najeriya." Sai ce, "Rijiyoyin gwalagwalan ka nawa ne? Rijiyoyin man ka nawa ne?" Ce ban da ko ɗaya. Ce to kai fakir ne. Khuz. Wurin miliyoyi ne ba. A gani? In kana da, in ba ka karɓe, karɓa, in ba ka so ka ci rabi, ka ci rabi ka ba, ko in ba ka so ka ba, ka zo Najeriya ka raba mana. Akwai talakawa. Ko haka ba ne? Don haka haka suke yi. Har mutanen ma sai ga sun niƙi gari sun je can Saudiya sun makale. To gidan daɗi. Waɗansu ma saboda lalacewa sai mutum kamar gurgu. Sai ya tara kuɗi a Saudiya, ya dawo yana tinƙaho, ko can bara yake. Jama'a, na daɗi ina ɗauki wani abu ma jama'a. Wanda shi ƙila ma mun fi su arziki nan Najeriya. Kinda muna da albarkatun ƙasa da yawa, ga fetur, ga ainihin minerals, ga sun da yawa, ga noma, ga sauransu. Amma saboda su annabawa sun musu addu'a. An addu'e su. Annabi Ibrahim ya addu'a, annabi sama ya addu'a. Ba sa noma amma da kuɗi suke sai komi. Arziki, albarka, Allah ya musu albarka, wuri ne mai daraja. Duk duniya ba wurin, ba wanda ya kai wannan wuri. Makka da Madina. An haifi Manzon a Makka, ya rasu a Madina. Yasa ake ce mishi sahibu daraini. Sahibu daraini. Ma'abocin gidaje biyu ko garuruwa biyu. Don haka jama'a musulunci wajibi ne mu zama masu tsoron Allah cikin dukiyoyinmu. Da masu kuɗinmu, da ainihin talakawanmu, tsaka tsaki. Tsaka tsaki kana da rufin asiri. To ka rinka rufa wani, sai Allah ya ƙara rufa maka. Haka manyan da suke yi. Mutanen da manya inda suke fira ƙofar gidan wani, ila ba maki wani makwabcinsa kila yana da ainihin ɗan rumfa da ake son inuwa haka. In iska ta ɗaga wurin, sai ya sa a zo a gyara wurin. Sai kawai mai gida ya zo an sa an gyara mai gida. Wane ne? Sai a ce ai makwabcinka ne sa aka gyara. Saboda yana shi ma yana amfana da wani, ana amfana da wani. Da daɗi ko ba daɗi? Don haka ɗan uwanka talaka ne, makwabcinka talaka ne, iskar ruwa ya zo ya yaye, ko wani masifa ta same shi, kai matsayinka na mai hali, musulmi mai hali, ba a jun baya ba, mai ƙarfin imani kuma, wanda ya san duk abin da zai samu lada, me ya kamata ka yi? Ko me ya kamata ku yi, ko masu ɗan makwabtansa masu hali, sai ku yi mitin ku zauna. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Babu alhairi ga yawan mitin da mutane ke yi, sai dai in mitin din an yi ne ainihin don mene? Sadaka, a taimaki wani, a taimaki mutanen kirki. Ko wani an yi mitin ne don wani abu mai amfani a anguwa, ko wani security, a zo a ɗauki matakin gyara anguwa, ko wani taimako na gyara hanya, ko wani abu da aw islahin bainan nas, ko kuma an yi don a yi sulhu tsakanin mutane, aka yi zama don a gyara ainihin mu'amala wani sun da ya ɓaci, ko ana faɗa, ko ba zaman lafiya, ko tsakanin miji da mata an samu ainihin rashin jituwa, a zauna a yi sulhu. Amma a yi mitin don abin da ba waɗannan ba, to Allah ke ce ba a yi cikinsa. To don haka a zauna a ce ya kamata, me ya kamata mu, ya kamata a taimaka ma wannan makwabcin namu, kawai sai dai ga an mishi kaza, daɗi sai kai shi, ji Bahaushe. Murna, a ji daɗi, soyayya ya ƙara kulluwa tsakanin mutanen gari. Amma in manya ba su taimakon na ƙasa, Kullum ana kallon hadarin kaji ne. Talaka jin haushi mai kuɗi, mai kuɗi na ganin talaka ya cika fitina. Yasa wata rana mutuwa shi ya fi alheri ga wayansu. Don haka yasa aka ce idan wani bala'i ya same ka ko rashin lafiya ya maka yawa, ka yi addu'a. Kada ka ce Allah kashe ni, Allah ya ɗauki raina in huta. A zai ce ya Allah ka karɓi raina in mutuwa ita ce a tafi alheri gare ni. Ya Allah ka bar mu raina idan wannan barin ran shi ne ba alheri gare ni. In talaka ya mutu ba yake na ya huta ba, jama'a musulunci ya huta da ainihin cewa a taimake shi misali, kuma an huta ga shi, masu ɓandaloli sun huta da fitina. Allah Allah ji kan, Allah ji kan. Wannan kenan kina haka suka talakan ba su da gudun Allah. Kullum ku dami mutane a taimaka a taimaka, to in ya mutu an huta ba. Idan haka akwai wani talaka daga cikin sahabbai wanda wannan talakan kan akuya aka aika mishi din ya ci, abokinsa ya aika mishi, an dafa mishi kan akuya ne ba, sai tuna kai ai makoci na wani ya fi ni buƙata, talaka ne timis ba aika mishi, in na ci wannan kan akuyan wani bai ci ba to ban daidai ba. Ka ji ƙarfin imani mutanen da aka aika mishi, shi ma sai tuna ai makoci na wani shi ma ya fi ni buƙata. Haka aka ta yawo da kan akuyan nan ta zagaye Madina. Haka dai aka dawo mu da wannan mutumin dai kan akuyan dai wanda ya fara dafawa, shi ma aka dawo mishi haka sannan ci. Jama'a musulunci, yanzu mene san ka ya mana yawa. Idan ka zo hanyar Abuja nan kawai ko wani shigo ga gwaron nan ko ina ne, za ka ga san rai. Kawai kowa ya wuce kawai ba ruwan shi da kila wanda ya riga yi kawai a guje ake, ba wanda zai daga ma kafa ka dan wuce. Kila ka daga ma wasu kafa masu wuce, shi daga can nesa ya shiraro ta sai ya riga ka. Irin wannan ɗabi'a jama'a wanda aka ce kai musulmi ka so ma ɗan uwanka abin da ke so ma kanka. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da ke so ma kansa. Allah ya ƙara mana imani. Don haka Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku kare kawunan ku tsare kawunan ku da na iyalanku daga barin shiga wuta, daga barin wata wuta, wanda wannan wuta wa quduhan nasu wal hijaratu, duwar watsu ne da mutane da duwar watsu su ne makamashinta, mutane da aljanu da duwar watsu su za ga watsa mata na ƙara tashi, kamar da muke sa fetur ko muke sa kananzir a cikin wuta ko gas. To kai addu'a kada Allah ya sa ka cikin jerin wannan mutane, kada ka zama cikin makamashin wuta. Don in ka zama mai saba ubangijinsa, mai taka dokokin Allah, wata sai muga dan ƙaramin abu ce a ce ai dan kaɗan ne, to wallahi wani dan kaɗan ɗin sai kai ka wuta, Allah ba ruwansa. Don haka mu ji tsoro wannan wuta. Alaiha mala'ikatun gilazun shidadu. Wannan gida, wannan ita wannan wuta da ake magana tana da masu gadinta, masu tsaron wutan. Wasu mala'iku ne masu tsanani, masu girma, masu tsanani. In suka daka mutum tsawa sai ya kuma mutuwa saboda tsoron tsoro. La ya'suna Allah ma amaru. Waɗannan mala'iku ba su sa'a Ubangiji game da abin da ya umarce su. In suka ce Allah ya ce ku daka min wani, wallahi daka ka za su. Ba ruwan su jin sauraron maganar ka. Kawai Allah ne ya ce su sauraron Allah kawai suke yi, ba wai sauraron wani. Don Allah ku haƙuri na a duniya an ka ba mutum ka kama kafansa kana don Allah wani kai mun rai, zai ƙyale ka, tausayi zai kama shi. Amma mala'iku su in ba Allah ne ce ku tsaya ba, shikenan sai narka kawai. Kuma dukan mala'ika ɗaya sai mutum ya watse. Kuma a lahira kaga ba a mutuwa, ko da ka daddare kana nan dai da ranka za a baka. Shi kaga mutuwa ma wata sashi ce cikin ni'ima, in ka mutu shikenan ba mai kuma tada kai, ka huta ke. Amma azabar lahira ba mutuwa, ko an maka azaba mai tsanani ba za ka mutu ba. Jama'a musulunci, la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ba sa ma Allah game da abin da ya umarce su, kuma suna aikata abin da aka umarce su ne kawai. Jama'a musulunci, to kun ga mala'iku su ba wanda duk cikin halittun Allah, cikin mutane da aljannu da mala'iku, wannan halitta guda biyu, guda uku, to su mala'ikun Allah su ba saba sa'a ma Allah ba ko da da harafi ɗaya.
Ba zan ma Allah jayayya ba. In kaga an sa ma Allah, to mutum ne da aljan. Don wa ba sa ma Allah? Shedan, aljani, tunda shedan cikin aljanu ne. Daga shi kuma sai kuma mutane, ya kanta da mutane. Mu ne da mu da aljanu, mu ne masu kunnen kashi. Amma mala'iku ko da wasa ba taɓa samun Ubangiji ba. Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon nisantar munanan ayyuka. Allah ka ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai, ko mun kankantar su ko mun yawan su. Wannan ke kafin ainihin mu koma gare shi. Sa'an nan sai ainihin Allah ya ƙara cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku fa. An haɗa mutane da an haɗa musulmai da kafirai, kowa da kowa. Ku ji tsoron Ubangijinku fa, ta aikata abin da ce ku yi, ta barin abin da ce ku bari, ta kula da haƙoƙin aure da Allah ya baku. Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu igiyan aure da Allah ya ba mu wani irin watan sarauta ya ba mu akan mata. Duk girman mace, duk wani isanta, sai ga tana ƙarshen namiji ne. Tana ƙarshen namiji. Da Allah ya sa su masu huku, masu ainihin rigima, na za mu iya da su? Ba mu san juya su ba. Amma Allah ya sa mana wani irin iko a kansu. Auren su na hannunmu ne. Mun ce musu kiki kenan, mun saki kiki kenan, dawo. Ka saki matan kafin ta gama idda ka ce ta dawo, dole ta dawo. Ƴaƴayenmu a hannun duk suna ƙarshen mu, ƴaƴayensu komai nasu a hannunmu ne. Na mijinki ya kaza. Mace ma ba za ta samu daraja ba sai ta da miji. Annabi sallallahu alaihi cewa miskinatun miskinatun sau uku, ce miskiniya ce, miskiniya ce, miskiniya ce. Sahabai suka ce wace ce? An suka cewa man laysa laha zawjun walau kanat ganiya min al, wanda ba ta da miji ko mun dukiyanta, miskiniya ce, abin tausayi ce. Haka ma namiji, miskinu miskinu har sau uku annabi sallallahu alaihi ce miskini ne, talaka ne, talaka ne, wanda ba shi da mata ko mun kuɗin sa, walau kana ganiyan min al. Ashe kaga gwagware, kaga sai a himma. Eh, ko wanda matan ita fita ta yaji ko an sake ta, to ka kwari ka dawo da ka samu wata ko ka dawo da ita. Don aure rahama ce. Shi yasa Allah ke cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum. Ku aurar da gwagwaranku, gwagware, ainihin marayu, irin wanda ba su da mata, mata da suke ba su da miji, a aurar da su. Kuma ku aurar da salihan bayi daga cikin kuna da bayi ma, a zamanin da ana da bayi, a yi musu aure. Ko kana da masu aiki, kila gwagware ne, Allah ya maka arziki, yi musu aure a hanya sai aure samu natsuwa, ka samu lada sosai. Irin wannan iya kunu fuqara, ko da sun kasance fakirai ne, ana jin bashi, yughnihimullahu min fadlihi, Allah zai wadatar da su da falalansa. Samu su Allah ya buɗe musu da wani aikin yi. Amma kai goro ko ya kai matashi, ka san ba ka da hanyar kuɗin shiga, ba ka da aikin yi, ka ce ka manne mota, ce kai ka kawai shiga aure, kana son ta, a ce ka fito ka yi da ido, ka tabbata ka samu aikin yi, sannan za ka je ka nemi aure. Don haka ba a neman ka ajiye yarinyar mutane, ba ka da cin yau, ba ka cin gobe, yarinya ta rarrame, ciwo ya kama ta. Kaga ke kana da aikin yi a kuɗin shiga, ko da ko wannan aikin ana ganin ba aiki ne mai wani ƙarfi ba, in dai kana samu na ci da sha, alhamdulillah, kana sana'anka, kaga za ka ci da mata. Amma ba ka da sana'a, kai kuma ka ce kai aure kake so, in kai ka rigima. Amma ka bari har Allah ya wadatar da kai daga falalansa. Muna fatan Allah ya wadatar da mu. Kuma sannan ana so in za ka samu mata, ka samu mata na kirki, yarinyar kirki, mai imani, ba mai kyau ba, ba kyakkyawa ba, ba na ake fara kallo ba, imani, ɗabi'a mai kyau. Kyau zai iya karewa, ko ta ƙone da koko a fuskar da kake ganin mai kyan, ko kan hanci ya ƙone ya karkace, kaga saboda za ka ba ka santa kuma. Ko ta tsufa sai ka san ya tafi. Amma ka so saboda Allah ne, saboda ɗabi'anta mai kyau, ba za ka ko mun tsufanta ba za ka daina santa ba. Don haka wajibi ne a kula.
Don haka ita ma yarinya in tana son ta ga saurayi kawai ta ce sai wani, ki zaɓi mutumin kirki wanda zai riƙe ki da kyau da amana, ko da baya son ki zai miki adalci, zai tausaya miki. Yawa, saboda haka za ka kana mace tana son ka, kai baka son ta, amma saboda kana da imani ba za ka wulaƙanta da ita ba, za ka kula da ita. Sai ka kallon son da take maka, sai ka so ta kenan. Hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Menene sakamakon kyautawa? Sai kyautawa. Iyayenmu da aka yi musu aure, wasu ma suna makaranta kafin gama secondary school aka yi musu aure, kuma ba san ma wa za su aure ko an ce uwansu ko ba mahaifinsu suka ce to mun ka aure, mun haɗa ka da wanci za a yi maka aure. Zamanin da na biyayya, kuma yaro ce to baba na gode. Haka nan za ka shiga ɗakin matan kuna kallon kalar kaji kawai, ita ba san ka ba, kai ba san ta kawai. A lokacin kenan ita ta yarda da abin da iyayen suka yi mata, shi ma ya yarda. Haka za a zauna a gidan har a zama ga nan kaman an zama danko, an zama gam, an haɗe, an samu yaya, gashi nan aure albarka. Amma duk da haka Allah jin iyayenmu, duk da haka iyaye ana so su rinka neman soyayyen ƴaƴan. Hatta manzon Allah sallama da zai aure da Fatima, ainihin Fatimatu ga Sayyidina Aliyu, ai Sayyidina Aliyu ne zai ce ina son Fatimatu. Annabi sallallahu ce ina sadaki? In ce to ni yanzu gaskiya ban da wani abu ba sai wannan bai ci rubu'i dinari ba, watan bargonsa, bargo ce shine na sa a kasuwa zan isa da shi. Ce to je kawo. Kaga ba a sadaka kenan da mutane suke cewa wai an bani sadaka. Ba fa sadaka ba ne, ko su ba sadaka suke yi ba. Ba a ba mutum haka auren yarinya zika kawai, a sai ka wani abu, sai dai in shi uban ya biya maka, shi ne ake cewa sadaka. Shi uban na biya ko wani ɗan uban ya biya, sai an ba da sadaki, an ce to ga sadaki, dole ne wannan, ga sadaki na biya, na biya masa wani sadaki. To a ce to na baka bashi, an baka bashi shine ajala. Wanda ce na ƙazan ba ajalan ba, to ajalan ana aure bashi kuma dole sai ka biya, ko mutuwa kai za cire mata haƙƙinta. To amma wani da zan aka ce bashi ne shikenan kawai ya ci banza, to ka sani haƙƙinta na kanka, wajibi ka biya ta. Ba aure kyauta sai da sadaki. Jama'a musulunci, don haka sai a ba da sadaki. Akwai sahabiyan da aka mata sadaki da gona, gonan shi wannan sahabi ya bayar gona a matsayin sadakinta. Daga baya ta nemi ya sallame ta, watan hul'i kenan. Saboda ta ƙaramar yarinya ga shi ya ji ba lafiya, ba samun biyan bukatanta na aure. Ta je wurin an ce gaskiya ni an sallama ni wane mijina gaskiya mutumin kirki ne, amma gaskiya ina jin tsoron kan halaka. Watan ba ta, ita yarinya ce karama, gashi miji ya tsufa ba lafiya, ba iya biyan ba ta haƙƙin aure. Ta nemi a hulɗi, watan ya ba ta sallame ta, watan ba ta dama ta je ta aure wani. To a irin wannan hulɗi din, in ya ce ban yarda ba, shikenan. To amma sai annabi sallallahu alaihi ce to in haka ne to ya baki ki mayar mishi da gonarsa, sai ta ba da sadakin da aka bata, ta ba da sadakin daidai da zai aure yarinya irin ta lafiyayya kyakkyawa, ta bashi wannan kenan. To aure yaro an hulɗi kenan. Sai ya ce masa ki mayar mishi da gonarsa, ta mayar mishi da gonarsa kenan, sadakin da aka bata kenan. Jama'a musulunci, don haka ba a son mace ta nemi a sake ta, sai dai in irin wannan ne abu ya tsanani, ko kila ya zama wani babban ɓarawo, ko ɗan kidnapping, ko ɗan fashi misali, ko kuma ta yi irin wannan a ce matsala ga shi akan dole ake, akan dole ne ba kowa ke wannan. Inda ga 'ya'ya ga jikoki, wata ana daurewa a manage. Amma in ta ga tana tsoron ita ce sha'awa ce, ko kila za ta sa ya faɗa zina kaza kaza, to ana gudu ana irin wannan, amma ba ka an so ba. Irin wannan in ya kama ita ta nemi a sake ta, to sai ta ba da sadaki. In ko shi ne ya sake ta, kaga ba zai ce ta ba magana ba da sadaki, shi ya sake ta, shi ya ce bai so, to ba damar ta dawo da wani abu kuma ta ci sadakinta. Za mu dace. Wannan kenan. Auren nan da ake magana ibada ce, kamar da muke tsaya muke sallah ba, Muke karatun Qur'ani, muke nafilfili. Haka ake so mu kai ma kula da haƙƙin aure, shi ma ibada ne. In ka zama mai ibada, mai sallah, mai azumi, amma kana wulaƙanta iyalanka, baka ba su haƙƙin su, har yanzu sallanka bata yi ba. Ka zama mai zani, kana dukan iyalanka a gaban ƴaƴayensu, duk wannan ba kyau ba. Kuma an jima ka zo kana hajiya gude cikin dare. Annabi ce ba zai ji kunya ba, ka rinka shirgan matanka kamar baiwa, kuma cikin dare ka zo ka salado jama'a. Zai yi abin zai kyau. Annabi ce ku ji tausayin su, mata bayan Allah ne masu rauni ne, ku riƙe amana, ku tausaya musu ba, ko mata ko bayan na tafi, kada ku la'anta mata ba. Ga wani ya saki matansa kawai ya sa a rinka jiho mata da kayan ta waje, ana yana dukanta, yana zaginta, kuma tana nan fa a matan shi ba. Saki ɗaya, saki biyu, tana nan a matanka. In ko mutuwa kai a lokacin, sai ta ci gado, sai ta ci kaba. Don ba wanda ya sai zo nemi aurenta a wannan saki ɗaya ko biyun, sai ta gama idda. Cinta, tufatar da ita, shayar da ita, dole ka yi. Haka ka saki matanka da ciki, dole ka ci da ita, ka ci har ta haihu. Tana haihuwa ta gama idda, sai a fara zuwa neman aure. Amma ka saki matanka saki ɗaya kafin ta yi idda, kaga wani ya zo ya saka gaba, ya zo taɗi ne, ya ƙi ta ne. Shi sa aka ce su zauna a gidajen saki ɗaya ko saki biyu, su zauna su idda, suna nan a ƙarshen ka har yanzu, tana nan a ƙarshen ka har yanzu, har sai ta gama idda, ta yi jini uku nan, shi kenan sai kuma shiga layi in kana da su. Amma cinta, shayar da ita, tufatar da ita har ta gama idda a musulunci yana nan a kanka. Yasa aka ce ta zauna a gida, kada a kore ta. La tukhrijuhunna min buyutihinna, haka ne ko? Kada ku fitar da su daga gidajensu, daga ɗakunan su, sun sake su saki ɗaya, saki biyu. Wala ya kharujuna, kada su kuma matan su sa kafan su fita da kansu, illa mene? Ayya atina bi fashitin bayyana, sai in sun zo da alfasha bayyananne. A ce kana tare da mahaifiyanka, tana daka ma mamanka kashi, tana wulakanci a gidan, tana hana uwarka abinci, ko tana jawo maka waɗansu, ana za a lalace a gidan. Sai a ce to baiwan Allah, to ki ƙara ki gidanku, je ki gama idda a can, ko kuma a samu ta wani wuri can za ta zauna cikin aminci da ba ta wulaƙanta iyaye ba har ta gama. In da rabon ta koma, to in ba rabon ta koma kuma ta gama shi ke a rabuwa mai kyau, ki yi haƙuri. Haka Ubangiji ya tsara, Allah ya tsara ana saki kuma ana aure. Zaman da muka yi da ke, ƙaruwar da muka yi, Allah ya sa mu shi albarka. Allah ne ya kaddara wannan rabuwa namu, amma kila wata mun dawo. Nan ga ƴar mota ta, ga wata mota ta can ki ɗauka. Ina da wasu ɗan ga 200,000, ga ɗan zan sha zan yi, Allah baki mijin aure na gari. A rabu lafiya. Ila gobe, ila wata an bayan shekaru, ila ka zo kun karanta nan ta, ka kai matan nan fa, kai, ba mata irin ta gaskiya. Inda za ta fito da na aure ta, da mun koma. Ila irin wannan tunanin ba. To in an wulaƙanci ba, ka mamare ta, ka duke ta, ka ɗauko 'yan sanda sun watsa kayanta ta bayan katanga, ko ka zo ana neman a dawo, za a dawo. A ce wannan ɗan wulaƙanci ne, ko a lahira ka Allah ya haɗa ni. Allah ya sa ka ji ba. Jama'a musulunci. Saboda ba a yi mu'ashara mai kyau ba. Wani kare mu. Don haka, zo mu zauna, zo mu saba, kan Bahaushe ke cewa. Allah ya sa dokan shi a saki, amma Allah bai san saki. Sai ya zama dole. Kila kuna kuma ta haifa maka ƴaƴa zaƙa-zaƙa, daktoci. Eh, kaka manta da wannan. Ta haifa maka ƴaƴaye zaƙa-zaƙa, kana proud da su a gari. Ƴaƴana 10 kaza, ko ƴaƴana biyar, duk uwar gida ta haifa. To kada kuma ta ɗan laifi kaɗan a manta da wannan zamantakewa, an amfani juna. Sanadiyanta ka samu ƴaƴa. Sanadiyanka ka samu security a gidanka. Sanadiyanka kake samun ci da sha a gidanka. Sanadiyanka komi ga nan. To kada kuma wani rigima ya faru a manta da wannan. Haka ke ma sanadiyan mijin naki kike samu ƴaƴaye da ke proud da su. Din ke ɗaya ba za ki iya haihuwa ba. Ko kaza aka za ta kwai ta ɗaya? Jama'a, ka sai kaza ka aje, inda ba irin wani kaji na abu ba, na zamani ba. Ko ta yi kwai kamar inji. Ka gani? Dole sai da miji. To wannan mijin naki ko dan bola ne shi kuwa mijinki ne. Kuma yana da rana.
Inda kike ce na mijinki, duk lalacewa shi mijinki ne. Ki lallaba shi, ki lulluɓa shi kamar kwai. Allah zai kula da ke. Don haka matan sahabbai suke yi. In aka ce ga mijinsu ya dawo, duk abin take za ta aje, ta zo a guje a guje, ta ɗauki zanin ta share mishi zuba, ta runguma kayanta, ta sauke mishi kayan shi, sannu da zuwa, sannu, ta zauna da shi, ta kawo ruwan sanyi ta bashi sha. Matan gwarin fa kuna yi? Koi shi? To a fara. Kai kuma Alhaji, kada a zo ana maka an zo a guje a guje ana goyo kuma ka bata rai, kai kuma ka bata kuma abu ka bata mana shiri. Matanka ne. In baka yi shara masallaci ba, kai na kasuwa. In baka tsaya matanka ta maka ba, to wata ƴar duniya, ƴar iska gari, ga ɗan gari a hanya ta maka. Kuma ga zunubi. Wannan kula da ne naka ne, ko tsoho kake, ku dawo yara. Sosai, matarka ce. Tsaftar nan da gayun nan, mata ku rinƙa yi, don ku hana mu kallon mata a waje. Ki tsafta, ki tsafta, ki ainihin ki zama yarinya, ki shafa wannan, ki shafa wannan, ki shafa wannan. Mu ma haka mu rinƙa tsafta. Kada kullum ka zo da riga ɗaya, kullum kawai ka cin gida riga ɗaya, sai za ka fita ne, sai ka gayu, ka cuce ta. Ka sa riga mai kyau da turare ka rinƙa gayu abinka a gida, kuma iyalanka su rinƙa ganin ka hankalinsu na kwanta. Ka taimake su. Kamar da kai ma kake so su rinƙa mene? Kwalliya. Tunda kwalliya na cikin haƙoƙi, haƙƙi ne, dole ne miji ya rinƙa yin kwalliya a gida wurin iyalansa. Mata su ma suna kwalliya ga mijinsu don su hana shi kallon wani. Amma kana zama bututu, kai ko ɗan bakanike kake. In aka gama aiki da daddare ka komo gida kai wanka. Kai wanka da kaka tsaya haka, ka je ka wanka, ka sa turare, ka sa hulanka. Ce hajiya zaɓa mun wanne kika miki, ya fi miki kyau. Allah duk mun rinƙa wannan. Wannan ya fi kyau ka sa wannan. Samun to, ta sa maka. Kun samu lada. In baka yi haka ba wata banza ta zan sa maka. Haka kuma ka samu zunubi. Jama'a musulunci, dole mu so juna. Allah ya ce, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan." Yana daga cikin ayoyin Allah da ya halitta muku mata, matanku a jikinku. Tunda Allah ya fitar da Hawwa jikin Annabi Adam. Wajen Allah mene? Litaskunu ko? Litaskunu ilaiha. Don ku samu natsuwa zuwa gare su. Yanzu da zarar aka ce kai mai mata ɗaya ne, matanka ta tafiya, ta tafi ainihin Sokoto ko ta tafi Borno, in kai Barbare ne. Wallahi ka ji gidan ya maka wani ɗan kunci. Gyaran gado ka kasa, sharan ɗaki ba za ka iya. Ita ke sa a share, ta wannan, ta wannan. Har ta baƙi sun fi so su shigo gidan. In ba ka ce ba ta nan, sai kowa juya. Ka gani? Don ku samu natsuwa. In kuma kana da guda uku ko biyu, to kaga ganima. In ba ta nan wata na nan. Shi kuma alfanin bibbiyu kenan ko uku uku. Amma ka tsaya ƙwallon nan, to, in kuma ka san ɗayan ne kawai za ka iya, to ba a ce dole ka ƙara ba. Kar matan gwara musu ji haushi na. Ko ba ka ba? Amma tabbas biyun nan ko uku nan zuwa huɗu yana da rana. In wannan ba ta lafiya, wannan da lafiya. Ila kai mai mara haƙuri ne. To haka in ba ta lafiya nan, in ba Allah ya ba sai ɓanna zo. Ka gani? Ke ta faɗa da mutane a gida. To, kai ka cinye ne ga mata ba lafiya. Ko ta tafiya. In ta ɓata maka rai, wannan ba ta kirki, wata na nan. Ka ce, "Alhaji, lafiya na ka ɓata rai?" "Wallahi wancan ne ta ɓata min rai." Allah ya huci zuciyanka. Menene ba gamu ba? Wallahi kaka damu, ka kwanta da hankali, ka haƙuri. Ta yi ga, ta yi da abin da ta maka, sai ga hankali ka kwanta. Amma ita ɗaya ce ba, guma maka mata san baka da wata, kuma an ce dole kwana ɗaki. Ko da ka ɓata da matanka, ba shi, to juya mata baya. Kana kan gadon fa, ka juya mata baya. Sai ta shiri ta gyaru. Don Allah ka yafe na bari, to kenan. In sun bari to, wala tabghu alaihinna sabila. Kar kuma a ci gaba da kuntata musu. Ka gani? Don akwai mata da suke irin sun ga mutum shi mata ma, sun ga kai ɗaya ne ko su ɗaya ne a wurinka, to rashin mutunci fa in ya zo, wata ma sai su ce wai sai ka mata rawa. Wallahi akwai ibisan mata da suke wannan. Ya kuma ta wajen tsoron Allah, wai sai ya yi rawa in yana so ta da shi a ranar nan. Kuma babban mutum ne ba. Wallahi akwai irinsu. Din irin wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina faɗa muku ne. Sannan ta da shi. Wulaƙancin duniya kala kala, saboda kai kaɗai kai ce.
Amma idan aka ce biyu nan ne ko uku nan ne, kowa na gudu ya aiki a karɓe shi. In ma ba ta wani kwalliya ne, ranar za ka ta fara kwalliya. Ku yi haƙuri gwarin ba gaskiya muke faɗa. Eh, don kowa za ka tana sauri ita mata don a ce ita ce mata so. Don haka ko ke ɗaya ce, kina kula da mijinki, kin ka tsafta, kina komi, abinci ki abinci mai kyau, kada ki ce gishiri ko ki cika yaji, magana mai daɗi, kada ki nuna ɓacin ranki a gaban mijinki kullum. Don mace ta rinka ɓata rai a gaban mijinta tana sa ma mijin baƙin ciki, sai rinka jin baya jin daɗi. Ya fi so ya ga matan tana annuri, tana fara'a. Na ji an ce za a aure anguwan cikin yaran mu ne. To don haka kaga na samarin da su yi angon kila suna ji, kaga da ita amarin kila tana ji, duk zai musu amfani. Don haka ba kyau ki rinka kirnewa ga mijinki. In kina kirnewa mijinki, to insha Allah ko ƙarshen ta kin je kin ma wani ɗan kasuwa a kasuwa murmushi kuwa. Ai da idan kan yi sharar masallaci, to ba sai ka na kasuwa. Haka ne? To me amfanin ki rinka ma wani murmushi a waje ga mijinki wanda yake shine wanda Allah ya halatta miki shi? Ko kin mutu aka ce ke mijinki ya kamata ya miki wankan gawa, to shine san sirrinki, shi ya kamata ya ga ainihin abu kinda ya san sirrinki. Kai ma in ka musu ka rasu, matan ka ya dace ta ma wanka, saboda ta san sirrinka, ka san sirrinta. Jama'a musulunci, Allah ya yi mana.
Amin.
Don haka Allah ke cewa a wato ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, allazi halaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai ɗaya. Annabi Adamu shine asalin mutum. A jikin jikinsa aka ciro Hawa'u, yana bacci aka ciro mafi shi mafi tankwarewan shi aka zaro aka halicci Hawa'u da shi. Yana bacci ba bai sani ba, kawai shi ya farka ya ga budurwa mace, ga ta halitta irin shi, ga ta an mata kwalliya, an sa mata jambaki, ba irin jambaki zamani sai an mata sa jambaki, da jambakinta da gashinta har kafa har diddige, in ta kada shi ta juya ba sai tsammanin hijabi ne ta. To haka ba za a mai da mata masu imani, hajiya mai imani wancan mijinta a duniya ta kula da shi, ta tarare shi, ta yi mishi komi, ba ta bata mishi rayuwar lahira, ita mata za ta zama kamar Hawa'u, a ce shiga aljanna. Sai tashi tsalan tsalan zai je. To wannan shine yasa mu maza an mun ga mace a ga budurwa ta wata bako budurwa a anguwa mata, sai ga ana tari ana so a taɗi a samu budurwa, jiki na rawa. Wani ma ba zai ba iyayensa ne ya duba, amma yarinya tana ɗan mishi haka da ido, fara haka da ido, wala sai bata na baki waya na, amma iyayenka suna neman na miya kaki ba su. To saboda wannan soyayya, mace namiji na son mace, mace na son, saboda a jikinka take asali, kana neman ya koma a jikinka. Dan uwan, don su mazaje ɗan uwan mata ne. A rijalu shiqa'iqur rijal, nisa'u shiqa'iqur rijal. Mazaje ko mata ƴan uwa ne shaqiqai na maza, mata na mata kai, mata ƴan uwa ne shaqiqai na maza. Shi yasa ba a so a rinka cakuɗai ɗaya tsakanin maza da mata, ƙarshen ta sai an ji an ɓanna, musamman a sha'anin aure. Kaga ana ta rashin mutunci yanzu, abin da aka ɗauko da shi kenan. Sai daga mata da maza ana wani rawan menene, rawan rashin kunya. Matan aure fa kaga suna gwatso, matasa suna ruguma, wai ana murna. Jama'a musulunci, ya za Allah sa albarka a wurin? Faɗa mini.
Gaskiya.
Tuntun ma Allah shi albarka. Ka haifi ɗaya ka mishi magana zaron ka ido. Saboda ka zo bai babi Allah ba, Allah shi ma ya rama. Ka aje kuɗi ya sace saboda ba bi hanyar Allah. Kuma iyaye na gani ba za a faɗa ba. Ga ana rashin mutunci, rashin mutunci sosai. Da matan aure kawai an shiga da mata ana gwatso a gaban mutane, maza da mata an cakuɗe ana taɓa juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ana gab da ayyukan tufana in dai ba hankali ba. Ana gab da ya tsawa da faɗo kan mutane. Duk irin wannan zamani. Ina karantarwar manzon Allah sallama da ya mana? Ina karantarwar sahabbai da suka yi mana? Ina karantarwar malamin mu na zamanin mu? Haka suka, haka muke, iyayen mu ma haka muke yi, haka suke. Haka wajibi ne a samu tarbiyya masu kyau matasa. Ba wai shine ainihin ƙwarewa da burgewa ba. A kira mai wa'azi Ko a je a yi walima, a yi walima tsaftaciya, a addu'a, a samu malami ya wa'azi akan haƙoƙin auren. Ya fi a tsaya a ta raye-rayen banza. Ba a ƙi ba ɗan kiɗan ƙwarya haka mata a cikin gidansu, ɗan kiɗan ƙwaryar nan, a ji kiɗan ƙwarya na tashi, ba wai goge ba, kiɗan ƙwarya haka a ji alama ana aure gidan wanci, gidan wasu ne, mata ne zalla suke abinsu, ba komi. Amma a zo a haɗa ta goge ana disco a maza da mata, a kashe fitila, wai night party. To wallahi in Allah ya zubo muku da wani azaba cikin daren nan, ba mai fita in Allah ya ga dama. Ba daidai ba ne. Irin wannan raye-rayen ba namu ba ne, ba nan musulmai ba ne. Musulmi baya wannan, baya godiya mayu. Maye an bashi kamar da Bahaushe ke cewa, maye yana gani har hanji. Misali, kila zai iya gano cutar jikin mutum, kuma ya rinka ci, maimakon ya rinka kula da shi, in ya ga cutar ce, a akwai cuta a jikin wani, don haka a kai shi asibiti. Maimakon ya wannan taimakon, sai kuma rinka cinye mishi gurwa. Kaga godiya maye kenan. Jama'a musulunci, wajibi ne a kula. Matasan mu a daina wannan. Wallahi sai ga ka yi aure wata kaza ga aure ya ɓaci. To Allah ya cire albarkar shi tun farko, saboda ba a bi hanya haya mai kyau ba. A ta lalacewa da ƴan mata, samari su lalace da ƴan mata. Irin wannan a ta keɓewa ana lalacewa, ko ana murna aure. Yanzu ma ya kai ma ƴan mata wasu na sa abun nan na rashin haihuwa nan, hana haihuwa. Ana ƴan mata ƴan makaranta, wallahi, da ƴan talla sun kai ma suna zuwa ana sa musu wannan roban nan don su lalacewa kan su ciki. An zo ko ba a zo ba? An zo. Faɗa mini. Don haka wajibi ne iyaye mu tashi tsaye. Mu dai ba Allah ba ne, ba mu san gaibi ba, amma mu iya ƙoƙarin mu ga muna ma ƴaƴanmu tarbiyya. Mu kuma ƴaƴayen wajibi ne mu rinka bin tarbiyyan iyayenmu da suke ɗaura mu akai. Abinda iyayenmu suka ɗaura mu akai, mu tsaya mu rinka bi. Wajibi ne iyaye su zama iyaye fa na gaskiya, ba iyaye ba muna iyaye ba. Ka zama kana gani ana fasadi, ƴaƴanka suna lalacewa, baka cewa bari ko yi, kawai ka shi zura ido. To ran lahira sai kun hisabi da ƴaƴanka. Ce me yasa baka yi ma ƴaƴanka tarbiyya ba? Ko kuma me yasa kuka yi kaza? Ce ya Allah, ubanmu bai nuna mana hanyar Allah ba. Mahaifinmu baya mana faɗa, bai nuna mana hanya wanda mai kyau, shi sai ce wannan ba hujja ba ne. Za a yi muku azaba, shi ma za a mishi azaba. In ko yayi, kai, na yi tarbiyya, Allah, na mu tarbiyya, amma yaran nan sun ƙi. Na iya haƙuri na. To kai uba ka tsira. Ko kuma za ku sha bulala na azaba. Ba irin bulalan kado ba, ko na da kuwar ba. Azaba za a sa mutum a cikin wuta, ya tabbas gashi nan a tsaye, amma ya riga ya zama kamar gandan nan. Ya riga ya dafu ya tubus kuma da ransa. Jama'a musulunci, ba a mutuwa a can. Azaba, azaba kawai. Daɗi, daɗi kawai. Ba mutuwa. Don haka Allah ya tsare mu daga wannan azaba. Don haka shine malam ke cewa, wa khalaqa minha zawjaha. Allah ya halitta ma wannan rayuwa da aka halitta Annabi Adam matarsa. Wa bassa minhuma rijalan kathira wa nisaa. Allah ya watsa, ya halicci mazaje da yawa da mata da yawa a duniya. Gashi muna ciki. Duk sanadiyan Annabi Adam da Hawwa ga mu nan muna wuki-wuki da ido. Jama'a musulunci, gashi har ma an ce in zo in wa'azi akan aure. Da ba a haife mu ba, da wannan ba su haihu da za mu samu wa za a gaito a samu wani liman ko a samu wani alarma mai wa'azi in ba haihuwa. Jama'a musulunci, ko ba haka ba ne? Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah ce ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah wanda kuke roƙo da sunansa. Wani don Allah ka taimake ni, kai min kaza. Wal arham, ku ji tsoron kuma ku kula da zumunci. Zumunta shine arham, rahim. Ku yi zumunci da kyau. Kada ku saki zumunci, ya ce dan uwanka kawai akan dan abu kaɗan ka ce ba ni ba ka har abada, ba ni ba ƴaƴana, ba ruwan nan ƴaƴanka. Kai, kai, ka yanke aljanna kenan, ka yanke ma kanka aljanna kenan. Don zumunta tana addu'a ta ce, ya Allah, ka yanke duk wanda ya yanke da rahamanka, duk wanda ce bai zumunta, ya Allah ka yanke shi daga rahamanka. To haka zumunci, dan uwanka dan uwanka ne, duk lalacewar shi naka ne. Kada wani abu ya haɗa ka dan uwanka ce ba ka ba shi, ba ka ba ƴaƴansa. Kure ne, kure ne. Sai ku ji kunya, ƴaƴan naku zo su haɗu su shirya ku. Ku kuna fushi da kanku, ƴaƴanku masu su haɗe. Ba kyau. Don haka babban ɓanna ne. Inna Allaha kana alaikum raqiba. Lalle Allah ya kasance mai kula akan ku, yana nan yana kula da ku. Kamar da Raqibu da Atidu. Muna aikin alheri, Raqibu zai rubuta. Kana yin aikin alheri kyas, ba ɓata lokaci. Amma kana yin mummunan aiki, sai an fa an jira ka. A cikin dan jira shi mu gani ko zai tuba. Amma har ka ji waɗansu suna cewa mu irin 'yan matasa na masu riƙe gariyo, masu riƙe irin 'yan taurin nan, ba gwamnati na ta kirari ko ni sai ni gwangwala a hauna azami, ko motar wuta, ko motar wuta jiha na mata cika, sai ya ɗani a taya. Jama'a musulunci, ka ji ba kira bala'i. Motar wuta jiha na mata cika, shi a taya sai ya ɗani, sai ya je. Ya zamanin Nikon. Jama'a, don kuskure sai mutum ya maka ya rida maganganun ka da kake faɗa, sai ka rida ba sani. Wannan kenan. Sa'an nan kamar da aka yi bayani, aka ce ana so a yi magana akan haƙoƙin maza, haƙoƙin ma'aurata. Farko ana so mutum ya namiji ya sami ya zaɓi ya mace saliha, shine fa yanbaghi ala rajul ay yahtara mar'a saliha. Wajibi ne mijin in yana so ya aure ya zaɓi mace saliha. Ba a rasa mutane kirki. Kada a rinƙa bin kyau. Annabi ya ce ana auren mace saboda kyau, saboda dukiyanta, saboda nasabanta, saboda iliminta, wanda shine addinin ta kenan. Don haka annabi ce to ni na maka zaɓi ka samu mai addini, sai ka samu albarka. Duk kyau zai gushe, kuɗi zai ƙare, nasaba za su iya yankewa, amma ɗabi'a mai kyau iya yankewa. Na matasa, ka a duba mai hanci kan biro jazir kawai shi ake kallo. Sai ka je ka sami masarar da ta fito akan juji, kan bola. Masarar da ta fito akan juji ta fi saurin girma, ta ji taki, takin banza. Nan da ta tashi ko an ba ya kyau, ba tarbiyya, ruhin ba kyau, ruhin duniya ne kawai take so. Baka samu mai tsoron Allah ba, kawai duniya take so. Wata rana sai ta kashe ka, ta ƙwace kuɗin ta ƙara gaba. Wallahi ko sa maka maganin bera. Duk mun samu irin wannan mata, irin wannan mata. Ta ga mijin ya samu kuɗi da yawa, kun ba shi kusa da ƴan uwansa, kawai ta sa mashi maganin bera ya ci mutu, ta kwashe kuɗin ta gudu, aka neme ta aka rasa. Kaga saboda ba ta da imani. Amma mai imani ne ta san akwai haƙƙin, akwai gadon waɗansu, in ta ci ta cuta ba sani ba to tana kawai ta ci banza. Isa ka samu mai imani wanda san addini. Wanda in ka samu mai imani za ta baka haƙƙinka, za ta ba iyayenka haƙƙinsu, za ta girmama su, za ta kula da mutuncinka. Amma in baka samu mai imani ba, to kaga zama ba zai kyau ba, aka ci wahala. Don haka wannan mata da ka samu mai kirki za ta yi musharaka da kai, za ta tarayya da kai wurin, za ta kula da ainihin wurin gurace-guracen ka na mai za ta taya ka. In ka ce Allah a daina kaza a gidan nan, saboda imanin ta za ta bari. In iyayenta za su yi, za ta ce kanku yi, baban ku ya hana. Amma wata matan ko tsigai, wallahi za ka ce a yi a daina abu, kana fita ta kidan ƙarshe ku yi lalla suka fitina tsiya, kaga ta ɓata tarbiyya, ta nuna ma 'ya'yanta ubansu ba ya da daraja a gabansu. Duk irin wannan fa shi yasa sai ga taurin mai ta mutuwa, muna riga mata mutuwa saboda baƙin ciki, mai ta hawan jini, muna faɗi muna mutuwa, su ko suna ƙara girma, hakan su a kwance. Jama'a musulunci, saboda ɓacin rai kawai sai ka shiga ɓacin rai a bata maka rai, ba za ka kwana 10 kana banci. Gashi ta girma, ta haifi 'ya'ya da kai, ta mutu, amma lokacin kuma ta ƙara lalacewa. Wasu matan lokacin da ku daɗe da ita kuma lokacin ta ƙara lalacewa, ba za su ji maganar ka ba, ba wani respect ba wani. Amma ya kamata tana girma ne tana ƙara girmama ka. Wasu matan ba haka suke ba. Ka auro yarinya ya ƙarama, tana shakkan ka, tana biyayya gare ka, tana ƙara girma, tana ta zama zama, tana ƙara rashin mutunci. Don akwai wani alhaji da ya auri ƴarsa, ya auri mene, wata yarinya talaka ce tibis, gidan haya suke, ya sai musu gida da tsararre. Ni ba zan ce a Kano ne, ba zan ce Zaria ne, Zaria ne a Kano. Ba kuma ba wani ce wajen kana ba wani tafe ku ba ne, ba wani nushe ku ba ne, a Kano aka yi. Don haka ya sai musu gida, ya sai musu mota, ita ma yarinya aka sai mata mota. Ya girmama su. Duk inda ake sarki ke ma sarki ya yi musu, to shi mai arziki. Yarinya malam ta ƙoshi, aka kiwata ta, ya kiwata ta, ta bulbul. Sai rashin mutunci kuma sai zo. Ce da Allah hajiya ɗauki Kai mun ruwan wanka bayi, ina so sauri zan je ofis na makara. Don haka sai ce wane ne, waye zai kai ruwa bayan? Ta hare shi. Ni ne zan kai ruwa bayan? Duk ba masu aiki a gidan sai ni? Kai ba ka cike fitina ba. Ce, eh? Sai kawai fara rawan jikin shi, fara rawa, sai fara rawan hannu. Ce yanzu ni ne za ta ke kawai sai bai ƙara magana ba. Ce ke ne ke faɗa wannan magana? Kuma da gaske take yi, ita ba za ta kai ba, ta fi ƙarfin ta kai ruwa bayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka yake rawan jiki. Ya je kai ruwa bayi, ya yi wanka, ya fito, ya sa kayansa, babbar riga da ciki da wando. Maimakon ya ɗauki hula ube ya sa, sai ya ɗauki ɗan pant, sai ya sa, bai sani ba, ya rikici, shi ne matsayin hular. Ya fito waje, mai gadi ya yi a haji a yanayi, shi kuma yana tsoro, ya duk da kai dai. Fit ya fita a mota. Sai ofis, yana zuwa ofis abokin aikinsa, sa'o'insu. Sai kawai, sai suka yi biki kafaɗan shi. A, ma, ya malam, ya maka da wannan, me ya sa a kanka? Sai ciro kawai wannan wando. Sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi, wallahi tallahi ina cikin yanayi. Ba san na sa ba. Ba san sa ba wallahi." Sai ce, "Lafiya?" Ce, "Wallahi, kun ji yarinyar nan, abin ta yi mu, take mu." Shi ke haƙuri. Ƙarshen ta, ƙarshen ta ne. Ba a zauna da yarinyar ba, an gaba da ita. Uwar gidan wanda aka rabu da ita, aka dawo da ita. Jama'a musulunci. To don haka wajibi ne mata ku ji tsoron Allah. Ku girmama mijinku. Irin ihsani da irin martabansa a bashi. Allah ya ba mu girma, ku ba mu. Kuma mu kuma mu tausayin ku, mu ji tausayin ku. Kada ka ce matanka kamar baiwa ka, ka ce mata ka juya inda ka dama ka juya, a'a, abokiyar zama ka ce, abokiyar soyayya ka ce, abokiyar rayuwa ka ce. Kada ka wulaƙanta da ita. Ba a wulaƙanta. Aka ce kada mumini ya ƙi mumina. In ya ƙi wani ɗabi'a da cikin ɗabi'unta, ina jin haushinta, ba ta iya miya, ba ta iya abinci ba, to ya tuna wani ɗabi'a ta mai kyau wanda take mishi. Ƙila ta iya kula da aure. To kaga sai a yafe mata zama, sai a kalli wancan ɓangare mai kyau na a manta da ɓangare mai kyau. Ka sa ta a makarantar girki, ko a zama mata a koya mata abinci. A da na san, a da iyayen in sun amma in sun ma 'ya'yansu aure, to ba a barin ka haka da kai da matan, saurayi da budurwa, don hayaƙi kai na nan, kowa da kwalwansa. Kila wani abu ya taso ka ce za ka bugi matan, ko ce za ka sake ta, sai a haɗa ka da ta tsohuwa, ko ƙanuwan mai gidan, ko yarsa, ko uwar mahaifiyarka, a yi mata ɗaki ita ma a cikin gidan, in ta rinƙa sa muku ido. In ta ga za a aika aika ta zo ta hana, ko ta rinƙa nuna ma yarinya ke ga inda ake yi. In ya dawo, ki je ki sauri ki je ki gaishe shi, ki kawo mishi abinci, ki kaza. Duk irin wannan ana so iyaye su koya ma 'ya'yansu 'yan mata kafin su yi aure. In ya miki faɗa, kada ki ce ke ma ki mishi faɗa, shine shugabanki. In ki mishi laifi, ki ba shi haƙuri. Na Allah, na san na laifi ɗazu, Allah ka yafe mini. Wallahi ko kura ne kai, sai ka haƙura. Amma ɓata maka ne kuma ka san kai ne oga a gida, kuma sannan kuma a ce ba a kirne kuma a nuna an isa, ina za a shirya. Wani mawaƙi na cewa ladabi da biyayya ya fi ga akuya ɗan ɗakin kura, har yana taɓa gashin bakin kura. Saboda ladabi da biyayya, ka san ko akuya da kura akwai jituwa. Amma saboda jin ladabi da biyayya, wannan kuran ba ta cinye ɗan akuya saboda biyayyan da yake mata. To duk karwa mutum, duk haukan mutum, wallahi aka mishi ladabi, aka mishi biyayya, wallahi zai ƙyale mutum. Ko oga kake da shi mai rigima, mai faɗa, to ka zama kana auke sa, auke sa, sauri sa, na ban ƙara ba. Ka san idbar da kake yi da ladabi, wallahi zai ƙyale ka. Me sojoji suke yi? An ce soja suna da ladabi ga shugabanninsu. Idan soja zai ce, "Je ka ɗauko wancan dutsen ko je ka ɗauko min dutsen zuma, rock." Sai ce, "Okay sir." Sai ya je, ya zo ya yi dutsen haka, ya kalli ogan. "Okay sir." Ya ce, "To dawo." Ya san ba zai iya ba. Da duk irin wani abu. Don haka wajibi ne mata ku ji tsoron Allah. Duk irin wani na daɗi shi. Shi ita ya kamata ita ma mace ta zaɓi miji mai imani. Wa yanbaghi alal mar'ati an takhtara ar-rajula salih alladhi yasunu dinaha. Wajibi ne mace ta zaɓi namiji na kirki, mijin kirki, mutumin kirki wanda zai kare mata addininta.
San addini ba gaye ba, ba ruwan da sallah ba, wannan aure ba wa gaye ba, ba an ci gaye ba ya addini ba. Ko da gaye ne in mai sallah ne a aure shi, amma ya amsa ustazu. Ko da gaye ne ba a ce gaye, a'a, ba wasu ka sa kaya ka kaki ka ta babu hanya shine wai a'a. Kun babunka kun ban su ɗinka, in dai kana kula da addini ban su zai rubu. Eh, tunda ai irin zamani ne, ai da za ga iyayen mu da za ga ana sa wani irin kaya ke sa ba tarin wando da ƙaton takalmi zamani, a bar gashi sun haka. Duk wani matashi a lokacin, irin matashi haka za ka irin shigarsa kenan a lokacin. A sa wando farka kake can sama ya tsuke can ya ga ƙaton irin takalmin na 'yan sanda. Za ga matasa da shine gayunsu. To irin wannan zamani ne. Amma mai kula da addini, mai imani, mai tausayi, ki sami irin shi da ko da kin bata mishi rai ba zai miki wulaƙanci ba, zai so ki, zai kyauta miki, ba wanda zai bol da ke ba, ya shawo giya ya ta miki duka ba, ta kwada miki kwalban giya ba, ba wannan ba. Ki zaɓi na kirki, ko a cikin gayun akwai na kirki ai. Ba ba ce ai wani ya saurayi ne gashi ya isa wando, ya isa belt, ya iya tsukewa, ya isa takalmi, ya iya fece gashi, ni shi na fi so. Ke ba nan take ba. Ki zaɓi mutumin kirki, mai imani, mai gaskiya, mai haƙuri, ko ba ka ba? Bayan wannan kuma ya kamata waliyin yarinya, uban yarinya wanda ke riƙe da yarinya, zai wajibi ne zaɓi mutumin kirki in zai aure da yarsa ko zai aure ko an ba shi amana yarinya ya aure, ka zaɓi mutumin kirki wanda ba za a ta wayo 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 ba. Amma yanzu a wannan zamani kwandala ake kallo, kuɗi. Sai ga mutum mashayan giya, lalataccen mutum, wani ma ɓarawo ne, ɗan fashi zai zo kawai ya ta aman kuɗi na yana feshi. Mata suna cewa kai wancan mutumin kirki ne, kuma sun sani ba mutumin kirki ba ne ba, sai a gyara shi, ai mutum ya tuba, ai wallahi ya tuba. Za ku sani wajibi ne a kula, a kula. An samu hadisi ga Abdullahi bin Umar, lalle Annabi ya ce innama duniya mata'u, duniya abin sani kawai duniya wani jin daɗi ne. Walaysa min mata'i duniya shay'un afdalu min al-mar'ati salihah, ba wani jin daɗin da ya kai yafi macen kirki. Wallahi tallahi, ko mun rame wanka in ka samu mata na kirki zaka kiba. Allah ko baka kiba sosai ba sai ka fata ka canza, ka ci ko ci hankali to zaka ce ayi ayi wani abu ma baka ce ayi ba, ai maka an gyara maka komi, kawo mun cokali, kawo mun duk ba wani kawai ta san komi, ta haɗa komi ta aji. To sai kuma iyaye sun aiki kafin aurar da yanku, sai an koya masu wannan. Allah ji kan bare bare. Na kasance na taɓa zuwa, ina zuwa ina cin abinci da azumi gidan bare bare inda na ga ake yi, ni ma kenan na zo bako inda aka yi min wani kyatar na arziki malam, da ruwan wanke hannu daban, da ɗan omon da zaka wanke hannun da ta ruwa daban, ga fulawoyi an sa, har da wani irin wata irin ƴar hankaci wanda za a rufe abincin, ga wani abu murdan wani kamar fura-fura. Ina muna da bari-bari a nan. To ga su nan na gaya maka. Sa'an nan mun gama a ce mi addu'a, addu'a kasa sa girma mutane. Sa'an nan kuma sai har ake alheri a ce a jinka a watsa maka a girma malami. Kai bari bari Allah muku albarka. Sosai kuwa. Kun san musulunci Larabawa ta suka fara shigowa ai. Ba a ji da ta nan shigo ta Borno, ya bar matansa ciki. Ya ce bari ya zo Daura, ya zo Katsina, aka bar ta ciki a nan. Ya zo sai a wannan sarauniya. A gani ta haihu, ta haihu, sai suke ɗabi'un su larabawa ne. Sai dai fushi kuma. A rage fushi. Da ba wasa tsakaninmu da mu zage zage ne. Mu dai ba mu da kanawa. Su ne abokan bugawan mu. Wannan kenan. To don haka suna ko a Zariya muna da gidan sarauta na bare bare, suna da ƙarfin sarauta. Ko ina suna yanci suna sarauta. To muna da gidan Jafaru mai sunana sarki Malam Jafaru ɗan Isiyaku. Bare bare, gidan bare bare ne. Uban Maniru Jafaru. Don haka gidan bare bare ne asalinsu. Don haka suna malamai ne masu suna da ilimi na addini. To wannan saboda sun koyi ɗabi'un larabawa haka, za a girma bako, a kawo mishi nama so dafaffe, mene gasasshe, a kawo madara, akwai shayi, kawo mutanen Nijar.
Da mutanen a ɓangaren su Adama Adama ɗin nan sosai kuwa. To don haka ana so aka ce to mafi a watan duniya jin daɗi ce, amma mafificin jin daɗi shine a samu mace saliha, mai iya kula da mijinta, mai haƙuri da shi. Duk akwai mazaje mafaɗata. To in aka samu mace mai wayo, haba malam, da ce kan faɗansa, Alhaji, haba Alhaji, ban kawo maka abin da kake so ba. Ya ta faɗa ta da abin dariya, sai ga ya fara dariya. To wannan tana da wayo. Amma in kika ce za ki yi shi ma ya hushi, ma kin kunne, sai a zo sai kike sai a ƙone. Ka zama mai kishi matanka. Don akwai wani da aka ba da labarinsa, mutanen Kebbi ne ko ina Zamfara ne. Saboda ɗan kishinsa baya barin matansa ta kai ƙarfe 8 ko da rabi in ta ji ko da gidan yan uwa ne, ce zai kulle kofarsa. Lalle ta dawo da wuri. Ya aka yi dare kuma gidan yan uwansa ne. Ta fira da ƙannensa a gida. Sai ta, kin san mijinki fa ba wasa, ko rigima, ki bari ki koma. Ce ai ni ko ya rufe gida wallahi sai ya buɗe, sai ya san kima da na yi. Amma irin sakarun matan nan, an rufe ƙofar gida, ce ba ya rufe gida na yi ba, sai ce to ya rufe gida ta koma gida. Ita kuwa da ya rufe mata gida, irin dangan nan ta buga ban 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 ban, sai ya riga ya rufe gida kenan. Ya san ta dawo fa, amma in ya ji wani ƙyas zai fito a guje. Sai ce to, sai ta wani hikima ta ce to, wayyo wayyo Allah, ka sake ni, wallahi mijina ya fito ya kama ka, wallahi sai ya ci mutuncin ka, ka sake mu hannu. Ka kishi ya fito bum ya buɗe ƙofar gida. Kai waye ya fito da makami, sai ka tun ta faɗa cikin gida, tana dariya ta yi shi ce shaƙiya, subhanallah. Kin ganki, kin ganki. To in ba samu mace mai wayo ba, sai ta rigima. Ta iya hikima, ce zama mai hikima. Yawwa, kin san mijinki mai fushi ne, mai rigima ne, to ki san kuma salon da zaki ki maganin fushin, zaki kwanta miki da hankali. Kin san mijinki mai haƙuri ne, ki san yadda zaki tafiyar da shi, kar ki ta azabtar da shi. Kin gana da haƙuri, ai ma ba zai faɗa ba, ina nan yana tarawa ba. Ka san mai haƙuri in ya fusata ya fi kowa bala'i. Kamar raƙumi, in ya fusata duk inda ka bi sai ya bi ka ba, sai ya kama maka kai ya fasa ƙoƙon. Yasa masu raƙuma in za su yi aski sai sun zo gaban shi, a mishi aski ya gani sai ogansa ne. Kana tafiya kawai ka ji an kama ƙwaƙwalwan kai kawai an cire, tunda bakin nasa in ya kama abu sai ya fasa. Abu ne mai haƙuri amma bala'i ne. Don haka mutanen hamada sun sani, musamman mutanen Nijar, mutanen ɓangaren su Sudan da su Libya da hana nan ma Maiduguri ma suna da shi ko? Suna da raƙuma ba da yawa dai, amma kamar Zamfara, Sokoto zuwa su Nijar, abin da ya Sudan, duk suna da shi. Don haka ana son haƙuri. To sai a nan aka samu hadisi kuma na ke cewa khairun nisa'i, mafi alhairun mata wanda matan suka fi shi su ne man iza nazarta ilaiha, matan da tafi sauran mata daraja ita ce man iza nazarta ilaiha sarratka, wanda in ka kalle ta kawai sai ka ji kawai hankali ya kwanta. Kaga sai ta iya gayu, sai ta iya kwalliya. In ba za ka mace butu butu ba, ba kitso ba abin nan, kawai takalmi kafa diya su ba gyara na ka ji daɗi. Yau ka ta ɓata maka rai. Amma in ta kwalliya ta gyara ko ina, ta yi kwana mitin ko ina. Yanzu muka duba matan kudu, duk tsufan mace zaka tana cikin kwalliya ne. Matan kudu suna tsaf, za ga kullum mace tsohuwa mai shekara 60 ba zan ta kamar yarinya. Dala ba za a ji daɗi ba. Amma matan kawai sai a to mai gabi zan yi na tsufa. Hajiya ki tunda mijinki na nan kin zama yarinya. Don muna da wata kaka, kakan namu ya yi shekara 120 ya rasu. Yana zuwa kuma gona a keke dawo. Manyan da akwai ƙwari. Matansa kuma wanda suka tun aure da saurayi da budurwa sai da ita ma ta shekaru da yawa. Jikoki da 'ya'ya a gida. In za ta zuba mishi ruwa alwala, akwai dutse da yake zama. Wallahi ko ba shi kamar yana nan ne. Sai mu leƙo ta wando muna ce ai ba nan. Kina wani share, kina wani ta duka tana share ta aje, ta duka ta aje.
Ta share muna kallon ta mu leko. Mu ce ai ba nan kina wani duka kan ga mu an ga mu irin ku ne. Muna girmama mutanen mazajen mu. Ko ba nan ina nan. Ta gyara mu komi ladabi. Sai ka ce yara. Wanda shi irin wannan aure, auren ɗora ruwa ne a buta. An tsufa to duk an tsofe. Amma duk da haka za ta yi lalli irin sa zunguru na da sa irin zunguru na su lalli su sura wani abu wani zunguru haka. Kaga hannunta kullum lalli fes. Ta tsafta ta komai ta kitso. Ba tsohuwa duk gashi ya fari. Amma saboda tana da mijinta take wannan ba. Tsafta. To ina kuma yan yara, yan mata da mata da suke kaga mace ma bata kai shekara kaza ba amma ta kawai ta zama kawai ta kamar silifas. Saboda ta wulaƙanta kanta. Ba ta kwalliya, ba ta gyara. To ina ba dole mu tunanin mu ƙaro ta ba jama'a. Ko ba ko? To kai ma haka, kai ma ka rinka mata gayu. Eh, a rinka sa tufafi ma lafiyayyu ko da sun tsufa a goge su, sa turare. In ka zo kusa da ita ji ƙanshi. An ba kullum kana warin wurin aiki ba, wurin rawar rana ba, kullum tsohuwar hula duk ta yi a wannan wallahi wajibi ne, wannan ba daidai ba ne. Don Allah ya yi mu ne don su mu ɗebe musu kewa, su ma don su ɗebe mana kewa. Kowa ya gyara. Inda na ga lokaci ba zai bani ba. Don haka aka ce idan kuma ka kai mata umarni, wa iza amartaha ata'atka, mafi alherin mata kenan. In kai umarce ta za ta yi maka biyayya. Wa iza aqsamta alaiha abarratka, in ka mata rantsuwa wallahi kaza ta yadda. Ba irin mata yanzu ka zo yanayi biya ce ba kaza ya ƙare, ban da kaza yanzu, amma ita ba za ta yadda da kai ba. Ko ka rantsa su dubu ne, wallahi Alhaji ka da kuɗin ka, kawai ka hana mu ne. Kuma kana ji kana kuma yanayin gari ya canza, ki haƙuri da wannan. To ba ta yadda ba. To ka ina daɗi wannan. In ka ran mata rantsuwa ta yadda da kai. Wa in gibta anha hafizatka fi nafsiha. In ba ka yi tafiya ba ka ruwanta, za ta kare mutuncinta, ba ta yadda ta ci maka amana ba. Dukiyanka ma ba ta yadda ba ta maka dukiyan nan. Wannan ita ce macen kirki. Don haka ya zo cikin haƙoƙin aure, wato haƙoƙin mata akan mijinta, shine huquqi zaujati ala zawjiha. Na farko, an-nafaqatu, ciyarwa wajibi ne, haƙƙi ne ka ciyar da matanka. Zamanin sahabbai su suke dafa abincin ma, kamar da muke ɗauko yan aiki su dafa abinci, mijin shi da tabbata ya dafa abinci ya ba ta ci ta ƙoshi sannan ya tafi. To a wannan zamani fa in aka ce za a yi wannan jama'a duk mu zama kicin, ina za mu je mu nemo kuɗin, ina za mu je ofis an kore mu aiki. Akan shiga kicin sai a kore ka aiki, ogan ka kore ka. Sai yanzu za ka zo ka ci ka dafa na dafa mata na abinci ne, zai yiwu? To a taimaka. Ni na tafi ofis, ke kina kicin. In na ce zan tare a kicin to aiki ma ba za mu samu ba kenan, ba abinci. Wannan shine. Amma asali kai za ka ci da ita, an ta da'amaha idza da'imta. Ka ci da ita in ka ci, ka sha da ita in ka sha. Wala tuqabbi, kada ka daure mata huska. Wala tadribul wajha, kada ka mari huskanta. Ba kyau a mari huska, wuri mai daraja. Ka gani? To don haka wannan kenan. Da yawa waɗansu daga cikin mutane sai ya gansu a wurin masu shayi suna cin kwai da shayi da kwai da kaji. Amma mata tana can tuwo miyar kuka kubewa a bata nan. Abin da ka ɗan rago mata jama'a. Ina ga na ɗan sai abin da ke maki a ɗan ci. Da daɗi. Ko da kun faɗa in ka siyo kayan ƙwalamar nan ka bata an shirya a ranar nan. Ga wani abu na siyo ɗan kaza ai ma ɗazun wallahi dai kawai ɓacin rai ne Alhaji ka yi haƙuri. An shiru, har mata su da kwaɗayi. Daga nan ma za ku shirya. To amma kawai ka je mun ma shayi a tafiyar kana shan daɗin ka, ita matan ka bata tuwo miyar kuka, adalci. Wajibi ne in an ci tuwo miyar kuka ko kuma a ɗan taushe a ɗan riƙa su masa ɗan cin daɗin. In ka ɗinka ɗan tufafi masu kyau ita ma ka ɗinka mata. Yana da kyau. Ba mutum ɗinki set set ɗin ɗinki mutum kuma tana nan tun sallah ba ƙara mata ba. Da irin waɗannan abubuwa. Sa'an nan aka ce kamar cin a ciyar da ita abinci min ta'amin wa sharabin wa kiswatin, tufatarwa, wa sukunin, da wurin zama. A mata wurin zama mai kyau. Aka ce askinu hunna min haisu sakantum min wujdikum. Ku zauna da matan ku inda kuke zaune. Matuƙar ƙarfin iyakan ƙarfin ku. Kada ka bar matanka can wani duniya, haka je ka tare a wani duniya kai wata 5 wata har shekara ma baka je mana. Akwai masu wannan. Akwai mutum ya shekara ɗaya, shekara wata ta 7 matansa bai je wurinta ba. Faɗa mini in mai ƙarfin sha'awa ce.
Kaga ya nuna mata hanyar lalacewa ko? Wajibi ka je, aka ce akalla mafi a ce mace a wata 4, ka a wata ta wuce wata 4 ba a je wurinta ba. Ko duk bayan tsarki, in ta tsarki ta yi al'ada, a tabbata an je wurinta. Inda za ka wani suna da matsala na neman abinci, kila sai ina can nesa, ita kuma tana nesa, aka ce in ce duk sati zai je, ba zai gano ba, ba zai iya. To a rinka maganganu masu kyau ta waya. Kai ta fira, a kwashe minti 30 da daddare, in ka dawo kai ta fira da matanka, ba ka ta fira da wata toto ba. Ya lau ka kira ta, amma masoyiya ce, kina lafiya, ki haƙuri, ki san halin nema yau, kai mata magana mai daɗi. Sai ta ji kamar kana wurin. Amma wani in matan ta kira shi, kira da ki cika fitina, me kuma? Da wani za ta ji, da wa za ta fira? Eh? Da wa za ta yi? To don duk irin wannan wajibi ne, wajibi mu gyara. Matanmu abokan zamanmu ne, Allah ya halicce su ne don mu ɗebe musu kewa, su ma su ɗebe mana kewa. In muka yi musu mu'ashara zamantakewa mai kyau, Allah ba zai taimake mu, zai tambaye mu. Ba ruwan Allah da kai wani ne, kai mai kaza ne, kina akwai wasu suke suna dukiya, kina magana sai a ce za su sake ki a auro ta. To irin wannan masu saki auren, wallahi saki, zama ake cewa aure sakin, to irin su Allah na jarabtar su da wasu matan iblisai. Matanka na gaskiya da suke haƙuri da kai, ka kore su, ka samu 'yan zamani mai idan cin naira, sai da kuɗi za ta yi maka murmushi. In baka zo da kuɗi ba, ba za ta kalle ka ba. Wata ma sai ta iya gama da kai, ta kwashe kuɗin ta ƙara gaba. Alhali matanka lokacin tun kana da dare ba ka da shi, ake manage, tana haƙuri samun ka darashin ka. Yasa da ake tsohon zuma ake magani. Ko ba ka ba? Ba iya a samu yarinya a aure ba. Ko ni na samu yarinya a aure zai yi. Ko ba ka ba ne? Amma sai na zaɓa. Ko in samu na kirki, ba wai kyan jiki ba. Na kirki mai imani. Ba ce ka yi aure ba. Ba ce ka aure yan zamani ba. A ciki ba a rasa mutane kirki ko da yaushe. Ko ba ka ba? Sa'an nan, wal istimta'u biha, jin daɗi da ita, a tarayya da ita, a nafaka. A wajibi ne a miji ya rinka ba matansa haƙƙinsa na zamantakewa na aure. Haƙƙin aure. Inda ayin auren dan shi ne ai. Don kada ta je ta rinka ta zama kamar dabba ko ina ta je ta auren ta je ta sake shi. Sai a ce bari a aure ga mijinta ita ɗaya shi kaɗai. Zamanin jahiliya mazaje 10 ma sai su aure mace. Sai a rinka yin kamar ƙuri'a, haihuwan farko na wane ne, kamar yadda ake yin zubi, ake yin mai ake da adashi. Mace ta zama kamar ta akuya ko kamar ta karyan gari. Musulunci zo ce a an haramta wannan. Miji ɗaya zai aure mace. Da shi namiji yana da iko ya aure mata huɗu. To wajibi ne ka tabbata kana ba ta haƙƙinta na aure. Kada mace ta neme ka, ka ce, "Ai ni, me na kika rasa, na baki abinci, na baki ko me kuma kika rasa?" Ka mata faɗa. Ai shine ainihin jigon auren. Wannan saduwan wajibi ne. Kamar yadda in ka neme ta, ta ƙiya, za ka ta kwalwa kana hura hanci. An ce duk matar da mijinta ya neme ta, ta ƙiya, to za ta kwana cikin fushin Allah, mala'iku sun tsine mata, har sai ta koma ga mijinta, sai ya daidaita. To kai ma duk ba a faɗi hadisin ba? Duk ba a faɗi hadisin ba? Ai ba kawo hadisin cewa duk mutumin da matan ta neme shi ya ƙiya ba, to yana cikin fushin Allah, kaza kaza, ko ba ka ba? Amma opposite ne ai. Haƙƙinta kai ma, haƙƙinta ne ka ba ka biya mata buƙatar ta. Wajibi ne. Zai ba faɗi cewa za a ƙona ka ba. Amma Allah ko zai iya ƙona ka. In ka tauye mata haƙƙinta. Ka koma ka kama ƙadangari, ƙadangarin bariki, ka bar matanka. Har ka je ka jangalo cuta, ka kashe su. Isa Allah ya ce a bar wannan laifi, an ƙi bari. To sai Allah sai kawo ya feso cututtuka. Ko ba din Allah ba ka bari. Ko din tsoron kada ya kama ka, cuta ya kama ka, ka mutu. Kabari salamu alaikum. Ko din wannan wani ya bari. Ko ba ka bane? Don haka aka ce wurin maganar ciyar wannan haƙƙi ne na macen da ka saka, nafaqatu lil mu'tadda ar-raj'iyya wal mu'tadda hamil. Mace mai idda na dawowa da saki ɗaya ko saki biyu, ciyar da ita da shayar da ita, tufatar da ita kanka, kamar na faɗa ɗazu. Haka mace mai idda wanda ka sake ta da ciki, haƙƙi ne ka ci da ita har ta haihu. Matan da ba saka ba a gida, haƙƙi ne ka ci da ita, ka tufatar da ita, ka shayar da ita. Haka ma matan da ka saka, Sakin da yake na dawowa ɗaya ko biyu, wajibi ne ka ci da ita, ka sha da ita, ka bata a gidanka. Jama'a, muna yi wannan suna, sai ga mace ko ta zauna za ta yi idda a gidan mijinta, sai ga ko dai mijin ya kore ta, ta in ba gidan ubanki ba ne ki fita, ko kuma ta tsohuwa ta zo daga gidansu, ke mun ga tsuntsaye wurin soyayya, ya sake kin ki tsaya kina miki tafi kuma gidanku, ta kore ta. To wannan ba addini ba. Allah ya san abin da yake nufi ai. Saki ɗin nan ko saki biyu, in dai idda bai cika ba, na dawowa ne. Ina cewa dawo, na dawo da ke. Ta shi kenan, an maganin saki, lalacewan aure. Aka ce ke kuma a lokacin da ke gidansa kina iddan nan, ki rinka cin kwalliya, ki gyara da kyau, ki kwalliya da kyau, ki rinka zama a bakin ƙofa kin lokacin da ya kusa dawowa yake zama a bakin ƙofa ki. In ya dawo, ba mamaki in ya sai ga kawai kin canza mishi. Kai, shi wancan haka shi da kyau, to zan dawo da matan nan ba, sai na dawo da ke. Aka ce in ka za ka dawo da matanka, ka samu shaidu biyu maƙotanka, sai na dawo da mata na sai da na dawo da ita. Yana da kyau, shaida ne. Don haka sai ka dawo da ita. Kaga da ban tana gidansu ne fa, ina za ka ganta ma? Kila in ka je gidansu ma akwai tuno makare, a ce ana jin haushin kasa ko gidansu. Kai ta bi kana, babanta ya ce sai ya huce. Kai ta ji kila nan zuwa Sokoto ne ko zuwa Kano ne, kai ta tafiya a hanya, ga kidnapping a hanya na yawo, a zuwa tafke ka a hanya. To amma tana gidanka ba, ka gani sauƙi a shirya. Wannan ke. Na saba surutu, bai haƙuri, a lokaci ya tafi ba. Gashi kuma ban ce ko ban gama ba. Jama'a, za a yi. Wani liman ya ce mun ta yi. Kawai liman a saka heri. Sa'an nan wal mubitu indaha, ka kwana a ɗakin ta wajibi ne. Fa yajibu an yata'aha walau marra fi kulli arba'a shuhur. Ya wajibi miji ya rinka saduwa da matarsa ko da a wata 4 ko kuma duk tsarki, mun faɗi wannan. Kada ka yi ƙaurace matanka, ka yi kwana a gidanta. Za ta yi wani, za ta wani da wata ce a waje, ba a san aure kuma da zargi. Mata sun sa manzon sallama ya fushi, ya yi ƙaura, ya koma masallaci na yana ibada. Ya ce zan muku, nan muku ƙaura sai na wata ɗaya a masallaci na. Tunda abin na haka yake. Annabi sallama ya mata yaji, ya je masallaci tare. Kaga shi masallaci ya je tare, ba wai ya je kawai ya tafi a masa ba ne. Sai su zaton cewa ƙila ma ya je wasu matan ne, matan da zargi. Suna ana leƙo, an sanya nan, ana leƙa, yana sallah a masallaci, nan yake kwana. Sai da ya kwana 29 sai ya dawo gida. Sai mata suka ce, "A, ka ce wata, ai bai ba, ka koma." A jama'an mata. Ce, "Ai wata na musulunci 29 ne ko 30." Ya shiga masa, ya wuce, ya wuce. To suna sa duk mai wannan. Yasa ake so ka samu ɗaki separate a gidanka. Inda gidan mutum kuna da yalwa. In an maka, in an baka, in an kun yaji guri rigima, sai ka dawo ɗakin ka, kwanta abunka. Alhaji, ba za ka dawo ɗakin ba? Bari nan zan kwana. Kai mata yaji. Kila ta tuba. To wannan kenan. Don dole ne sai an samu ɗan saɓanin. To a haƙuri. Sa'an nan, rabon kwana, al'adalu fil qasam. In tana da ƴan uwa mata biyu, wata ƴan uwa kamar kana da mata biyu ko uku, wajibi ne kai adalci wurin rabo. In kanat lahu nisa ghayraha, in ka tana da mata fiye da ɗaya, to wajibi ne kai adalci wurin rabo. Kwanaki nawa kuke so a yi muku? Kwana biyu ko kwana ɗaya. To duk girkin wance wajibi ka shiga ɗakin ta. Kada ranar girkin wancan ka koma ɗakin wancan. Ka yi amarya kullum kana rawar jiki koma ɗakin amarya yarinya. Su gano, to wallahi za su gane cewa baka da adalci. Yauwa, ɗaki ranar kwana amarya ka kwana, in ka yi amarya kwana 7 za ka yi kana ɗakin ta. A musulunci kenan. Sai ka yi kwana 7 kana ɗakin amarya, daga baya a zo a raba. In bazawara ce ka aura, kwana 3, sannan a zo a raba. In kwana ɗaya suke so, kwana 2 sai a yi. Kada ka tsallake ranar kwana wata ka faɗa ɗakin wata, za a yi zargi. Ka ɓanna. Duk da matanka ne, amma wannan ƙa'idar da ka sa ka bi. Kuma kada ranar kwanan wata a je a siyo kayan kaji, a siyo kayan abin nan shopping, a kawo mata. Ranar kwanan wata kuma a ƙi. Don akwai sharrin mata da suke yi don su haɗa faɗa tsakaninsu. Ka kwana ɗakin matanka lafiya lau ba ko ƙila fiye wata ka je da shi ko lemu. In safe in aka samu ovulation mata, sai ta samu, sai sa mata ainihin irin takardun da na tsire.
Musamman za ta samu kawai da safe ta kwakwafa aiki tana miƙa, tana gyara ta ce mu ai mun matan so ne, tana miƙa ka tsire abin tsire ta yan uwan suna gani na a ce an sai mata tsire a jiya a ta wani wani haka dai wata ita aka sai mata tsire ba a sai mana ba, rigima ya tashi. Duk ana ma to mata ku ji tsoron Allah, ku taimake mu wurin zaman lafiya da haɗin kai a gidanmu. Idan ka samu mata masu natsuwa masu imani sai ga an zauna lafiya duk da kana mata biyu ko uku. Amma in baka dace ba to kullum fa kaman kana kotu ne, kullum kaman gidan karnuka ne, rigima fa. Kuma wannan rigiman yana sababa har da 'ya'yansu ya tashi ga ana samun gaba tsakanin 'ya'yan wancan 'ya'yan wancan duk kuma suna kashe kansu ne su iyayen. In wancan ta ba ku abinci ka ku ci, magani ya samu yaro kuma da riƙewa. Uwan shi ta ce mishi in wancan ta ba shi abinci kai ya ci don tana sa magani, za sa mishi magani ya mutu. Faɗa mini wannan wanda Allah ya riga haɗa jininku, mijinku ɗaya, ƴaƴanku ubansu ɗaya, zumunci mai ƙarfi, kuma ki sa su rabu, to haka Allah zai raba miki aljanna, ya hana ki aljanna. To wajibi ne mata su san da wannan. Wannan kenan. Sa'an nan wa yuqimu inda min yawmi zifafi, in amarya ce mun faɗi wannan kwana 7, kwana 3 kuma na ainihin bazawara. Man kana lahu imra'atani, to ga masu mata biyu ko uku, ga tsawa in ji Annabi sallama. Man kana lahu imra'atani, wanda yake da mata biyu, famala ila ihdahuma, ya karkata ga ɗaya, dunal akhar, ya bar ɗayan, to ja'a yawmal qiyamati wa shiqquhu ma'ilun, zai zo ran kiyama rabin jikinsa ya paralyze, ya shanye. Shine alaman masu mata da yawa amma suna rashin adalci tsakaninsu. Wannan an sai mata Honda, wannan an sai mata Golf, wannan an sai mata mashin, wannan an sai mata keke napep, matan so an sai mata keke napep. Jama'a musulunci wajibi ne a kula. Sa'an nan muna a maganan a sadaki, shi ma wajibi ne, haƙƙin mace ne a bata sadakinta. Sadaki wajibi ne a bata sadakinta, ta ci abinta, haƙƙinta ne. Hatta iyayenta ba a so su ci sadakin yarinya, a bata abinta, sai in ta ce gashi abinta, kina so a yi miki kaza, a yi min kaza, amma kada a cinye duk alba sadakinta, a bata abinta, haƙƙinta ne. Wannan kenan. Sa'an nan husnul ma'ashara, ana son zamantakewa mai kyau tsakaninka da matanka. Ka faranta mata rai, tana faranta maka rai, kana zuga ta, kana yabanta, kai wance kamar India ni kullum na ganki kamar ke ƙara kyau ke yi, kuma ga ta mayanta kila matanka da farko ne, uwar gida sarautar mata, uwar gida sarauniyar mata, eh wallahi ke ƙara kyau ke abinci ki na ci kamar ina Nikon ne, sai ta ji wani daɗi wallahi, sai da kamar sabon biyayya, wallahi ba wanda bai so a yabe shi. To don haka muna yi, kada ka zama kamar zaki ko saniya, tsohon saniya, a kullum za ka ba ta dariya a kirne idan nan a gidanka kawai baka murmushi, baka ba a biyar, ba a dan dariya a taro a gida da family, a dan dariya, a dan wata labari ba a yi, ba daidai ba ne. Duk wanda yake mugu a gidansa, hatta itatuwa na gidan da ƙwarin gidan da inda dawaki da awaki da kaji addu'a suke mishi, ya Allah kada ka dawo da mai gidan lafiya don mugu ne shi. Allah idan mutum baya da kyauta a gidansa, yana tsanantawa a gidansa. Ana so mutum ya zama mai sauƙi, kai sauƙi lokacin sauƙi, kuma kai baƙin, kai zama mai kwarwa lokacin da ya kamata a yi kwarwa. In ka ga an rashin mutunci a gidanka, ka zara ido, bai da ba, in ba a sallah a ta kallon fim san bai da ba, ai sallah zan ma kwashe TV boy ne ba a sallah. Me amfanin in yara a rinka ɗaki ɗaki matasa masu ɗakin ƙofar gida ana bin su, ana kula lokacin sallah, ana taso su. Kada ka zo masallaci ka bayan ka ba sallah masu bayi a tada su, a rinka leƙa ɗakunan su cikin dare 11, 2, 12, masu yin wani abu na menene chatin nan a hana su. Yaro ya ta waya ta waya ya ci chatin har ya bacci da waya, aljanu su shige shi. Kullum kiɗa a sa abu a kunne a bacci da shi, ana jin disco da karatun Qur'ani da yafi. Tunda su aljanu in sun ji disco duk inda yake sun je wurin. Aljanun da yake Sierra Leone zai zo, aljanun da yake London zai zo in ya ji kiɗa. Duk mutum ke duk yawan jin kiɗa to yana sa mishi munafinci da ciwon jinnu a jikinsa. Zai zama bai san addini, bai san sallah, bai san wa'azi. Maimakon a sa wannan a cikin disco nan, me yasa ba za a sa a cikin wa'azi da karatun Qur'ani? In kana da wani matsa matsa a jikinka ma duk sai su fita.
Matasa za ga mutum, ni na ga wani matashi wanda yake mota ta buge shi akan hanyar Gwarinpa nan. Wancan ina wani shekara 10 da suka wuce, ina tafiya ina zuwa anguwan nan gidan Alhaji Baro ina masa karatu. Ana kai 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 kai, mota ta burki ya abunan ya tsinke. Gashi kuma ya sa wannan kunnuwa yana ta kawo da kai, yana ta kawo, ina bai ji ba, kawai da motar ta zo ta awon gaba da shi sai cikin kwararo. Allah ya sa da yawan bai kare ba, sai asibiti. Haka ne? Don haka in ma ya zama dole sai ka sa ɗaya ɗaya ka cire ɗaya ka sa ɗaya na jin gari. Ko aka bane? Wannan ke. Jama'a, sai na gaba wanda ke na kusa ƙarshe kenan. Siyanatuha min kulli ma yakhdashu sharafa. Ka kula da matanka, ka mutunta ta duk daga dukkan abin da zai bata mata darajanta da martabanta, ka kare mata martabanta. Wajibi ne. Duk abin da zai bata darajar matanka da martabanta, ka kiyaye kula da shi. Don haka annabi ke cewa, idmanu li sittan, ku kula min da abubuwa guda shida, ji manzon Allah sallama. Min anfusikum, kula min da abubuwa guda shida. Admanu lakumul janna, ni kuma zan lamunce muku shiga aljanna. Zan muku alƙawari insha Allah za ku samu shiga aljanna. Na ɗaya, isdaqu idza haddathtum. In za ku yi magana ku yi gaskiya. Na farko kenan. Kaga za ka matarka magana, kada ka rinka shara mata ƙarya. Ke ma kada ka shara wa mijinki ƙarya. Wa aufu idza wa'adtum. In kun alƙawari ku cika. La zan sai miki ɗan handset na 20,000 ko 80,000. To ka sai ka cika mata, ka sai mata. Kada ka zo ka ƙi. Wa addu idza atamantum. In an amince muku, ku nuna ku ƴan mutunci, ku cika, wato ku nuna ku masu, in an ba ku amana ku cika, wato ku riƙe da kyau. In an amince muku, ku nuna ku ƴan halal ne. Ka amince maka ka samu aboki, kuna kwana ɗaki ɗaya, ka amince masa, kila kuna firamare ku yi taro, ya zo wurin kuna kwana haka, sai ya bari ka fita kawai ya yashi kai ƙara gaba, sai hayan Kano kawai ya wuce. Kaga ci amana. Ko abokinka da kuke tare ya zo ci amanar matanka. Za ku irin wannan. Kaga yana neman matanka, amintaccen ka ba. Ko ya je ɓata maka ya. Ko ya haɗa hannu da shi a zo a ma fashi a gidanka. Kuma wannan abokin, wannan makwacin ka ko abokin ka ya. To mun irin wannan cin amanan ba musulmi kirki ba ne. Duk sallansa in ya gama, sai dai kamar kazan turawa yake. Kamar da kazan turawa take kwai a kwashi, haka shi ma sallansa da yake a duniya, ran lahira da shi za a biya mutane haƙƙinsu. Wannan kenan. Sa'an nan annabi ke cewa, wa hafazu furujakum, ku kiyaye farjojinku, al'auran ku, kada ku rinka zuwa kuna zina. Kada ku zama kamar dabbobi, ko ina ka samu ko ka bi, sai ga matanku na aure. Walazina hum li furujihim hafizuna, da waɗanda suke game da farjin su, al'auran suna kiyaye shi, mata ko maza, illa ala azwajihim, sai ga matansu, in matan ne sai mazajensu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannayensu na dama ya mallaka, kuyangunsu. Fa innahum ghayru malumina. To a nan ba za a zarge su ba. Amma haka nan ba matanka ba, kawai ka je ka samu wata yarinya ka kai otal ka aje, ko ka je ka aje wani gari can matsayin dadaro. To ran da Allah ya dadara muku Allah lahira kwa sani ka kare. Kuma wannan abin da mutum ke yi za a iya ramawa a cikin iyalansa. In kai mai zina ne, sai an rama kafin ka mutu. Don Allah na lamunce ma laifuka. Amma zina, in mutum ya zama yana zina, to sai an yi da nashi. Ko haurowa sai an yi, ko ta haura ita, sai an yi rama. Don ka tuna cewa wanda za ka yi zina da ita, uwar wani ne. Ta, in an yi da naka za ka ji daɗi? Ko dai zama ƴar wani ne, in an yi da ƴarka za ka ji daɗi? Ƴar uwa, ida ta zama matan wani ne, in an yi da matanka za ka ji daɗi? Wannan fa shine imani fa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sa'an nan, na ƙarshe shine wa addu iza, na karanta wannan ko? Wa hafazu furujakum wa gaddu absarakum. Ku rintsa idanuwanku da kallon haram. Kada mutum ya zama kullum idon shi a buɗe, yarinya ko mata za ta wuce, sai ka ta kallonta daga har ta ƙaure. A ga wannan haram ne. Ko mutum ya buɗe irin fina-finan na matasa, a ta kallon rashin mutunci, sharri ya zo. Duk irin wannan kaga haramun ne. Don haka yana rage ƙarfin idon mutum. Sa'an nan wa kuffu aydiyakum, ku kama hannuwan, wato daga cutar da mutane. Kada ka zama ɓarawo a gari, Kada ka zama ɗan kidnapping, kada ka zama mai kashe mutane, kada ka zama mai jifa mutane ko mai dukansu. Jama'a musulunci, ina ganin jama'a mu yi haƙuri, watan ƙila nan zan tsaya saboda na ga na matsa muku da yawa. Ko in ci gaba? Lokaci ya yi ko? Don haka hairul kalami ma qalla wa dalla. Mafi alherin magana shine abin da dan daidai kuma ya amfanar. Muna fatan Allah ya amfana da wannan karatu.
Amin ya Rabb.
Muna amfana, Allah ya albarkaci wannan anguwa. Allah kuma ya albarkaci ainihin auren da za a yi a makota, da auren da muke da shi a hannayenmu, matanmu, Allah ka sa mana albarka a auren mu, ka ba mu ikon ciyar da iyalanmu. Allah, waɗanda ba su aure da 'ya'yansu ba, Allah ka ba su dama, lokaci ya Allah ka samu na kirki.
Amin ya Rabb.
Muna roƙon Allah ya yawaita mana mutanen kirki a ko'ina. Muna fatan Ubangiji ya albarkaci wannan wuri da suke. Na daɗe na san masallacin nan, wanda ke fiye da shekara kusan 10 ina tunanin masallacin nan wanda yake ana sallah a wannan wuri. Don haka Allah ya albarkaci wannan bawan Allah da shi Malam Liman Hussein, wanda muna tare da shi, na daɗe da sanin shi sosai, wanda ke ina ganin sallah na biyu kenan a masallacin nan. Yanci ne mata da Alhaji Faruk Suleiman an goma ɗaya a Kado kafin ya dawo nan. Duk ɗalibansa, 'ya'yansa duk muke karantar da su. Da ke har ma ya gina mana a Kado makaranta, shi ya gina makarantar hawa biyu, ko ce hawa ɗaya kenan ko, har zuwa shida da ofis ɗin guda nawa. Ya gina ne saboda ya ce 'ya'yansa suna karatu da matansa, saboda wannan gina. Yau gashi makaranta ta zama cikin Almanar, ana laboratories ne a wurin da classes na science na Almanar na musulunci, makarantar Almanar mun haɗu su. Ana samun ci gaba sosai wanda ke nan ne Almanar Center for Islamic Education. Ya yi ƙoƙari sosai, mutumin ne sosai wanda ke ya yi jihadi sosai, ya gina komai ci ga ya bar ma a Islamiyya. Saboda Islamiyya ya gina ba, ni ne hidima masa makaranta, har da ofishi ya ce malam ga ofishinka. Da zama kun san karatu makarantar addini, mutane ana zama ganin kashi. Abu ya zama ga yana, ga yana, ga yana, shine aka haɗa Almanar ta karɓo wurin, aka haɗa da Islamiyya da boko, aka ana running yanzu. Yanzu laboratories ne, physics, chemistry, biology sama, ƙasan kuma ainihin abin da shafi staff room ne da ainihin computer room da su abubuwa ne. Sauran azuzuwa da aka ƙara ginawa, ya zama SS1, SS2, S3. Aka samu ƙarin wasu azuzuwa, wani director ya zo kawo wata makaranta na gwamnati aka gina wa wannan makarantar da almajiri school ɗin nan. A anguwan ya zama director ya ce bari ya kawo ci gaba shi ma. Na gwamnati ne, amma ya gina da sunan gwamnati. Sa'annan ya gyara, yana ta gyara hanyoyin Kadan, wasu hanyoyin gyara su a matsayin shi director. Bisa ake so idan mutum ya zama wani abu, ka taimaki addinin ka. Shi ne fa amfani, ba wai kawai ka sha boko daɗi ba. Ka yi boko kishin addini. Yes, ka zama wani babba, kai matsayin ka musulmi, to kai musulunci aiki. Ka riƙa wannan sosai. Inda kake zaune su ƙaru da kai. Anguwar da kake su ƙaru da kai. Sannan ka tsallake ka je wani anguwa. Yan uwanka, abokanka da suke talakawa ne, ila ba su kai matsayinka ba, ka su ƙaru da kai. Ila kun tun primary school, secondary school, ila Allah ka ya ɗauka ka su bai zama. Ka riƙa tunawa da su. Wanda gida da abokan iyaye da sauransu. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم.